Gaban labarin Amadu, Amadu littafi na shida, littafin Rufaidat Umar. Idan dai ba ku manta ba, littafi na biyar dai kun ga inda muka tsaya. To yanzu za mu ɗunguma mu je mu ga ya bikin zai kasance na waɗannan masoyan. Me kuke tunanin zai faru tsakanin Ahmad da Zahara? To koma dai menene, mu je zuwa cikin hall ɗin don mu ga ya bikin zai kasance. To shikenan, ni dai na yi gaba. Nan fa aka so gudanar da shagalin biki. To ‘yan uwa, ku zo fa ku ga yanda ‘yan mata da samari ke tashewa, wasu kuwa ban san ma fiskokinsu ba, sai dai kawai na ji da ma suna faɗin abokansa ne da suke a DM na Facebook. Hakan nan ma Bahijja ta gayyato ƙawayenta da yawa. Wuri kan fa na kalla jama'a, kai ban ma sanya abin yake ba. Da yawa na DM ɗinta lallai kuwa sun yi kara, kowannensu idan ka gani fiskansa a sake tamkar dama can sun yi mini farin sani ne. To abu ne na ba na mutum ɗaya ba, waje fa ya cika makil da mutane. Ko da muka fito domin mu ɗan taka, tsayawa na ita, hakan ya sa ƙanwartawa ita ma ta tsaya, kasancewar rawa baya cikin tsarin rayuwar tamu. Aka so mai mana liƙi, daga nan kuma 'yan goma goma har ma aka zo kan manya-manya suka zo har 'yan dubu-dubu. Bakinmu ya ƙi rufuwa. Haka kawai ne ma na tsinci kaina cikin wani irin mugun nishaɗi mara misaltuwa, ina makale da Zahara ta. Ƙarshe kuma da abun na ga zai yi yawa sai na ɗan jata muka koma mazaunin mu, domin in aka ci gaba to wannan kiɗan fa ko malam sai dai ya ce ba kyau, amma in aka ci gaba zai iya takawa. Bayan an ci an sha kuma aka zo yanka kek ne, nan aka soma dirama. Na ɗan yi dim, na riƙo ƙugunta da kyau, na tallafo ta kafin nan na sanya mata a baki, ita kuwa sai da ta durƙusa har ƙasa sannan ta sanya min. Ƙwarai fa mun burge mutane ba kaɗan ba a wajen nan, aka ɗauki ihu da tafi da sowa. Ga hasken kyamara da yake ta tashi, mai bidiyo ma ya dasa nasa. Hakan nan Bahijja da Yarimanta su ma sai suka yi nasu salon na daban. Sai kuma aka sake ihu, kowa koma mazauninsa. Aka ɗan ƙara tashewa sannan aka tashi. Ba mu bar wajen nan ba sai da muka yi sallama da kowa. NDM kowa suka wuce, sai da suka jira muka yi hotuna saboda yawansu, duk da cewa dai na ɗan ji ana ambaton su bari bari a injiniya su Zirabi da kuma Mary, wato Maryam, Aisha tare da Hafsat da kuma Nafisa, kai har ma da su Ahmad Aminu da kuma Musbahu tare da Abdul tare da Yahuza. Kai idan na ce zan lissafa su ba za su lissafu ba, da dai sauransu, domin ba za su kidayu a gare ni ba, amma ba zan iya nuna su a fuska in ce ga wance kowa ne na sani ba. Kyauta kuwa da Zahara ta samu daga gare su, kai ba a magana. Wasu su miƙo envelope, wasu kuwa su miƙo kwali ne kawai da aka nannaɗe shi da leda mai ƙyalli. A mota tuni Zahara ta langwaɓe jikin kujera, alamun gajiya a tattare da ita. Na juyo da sauri, ya dai Zahara, kin gaji ko? Ta ɗan yamutsa fuska tana mai limshe ido. Wallahi yayana, duk na gaji sosai ma. Na matso ina mai riƙon hannunta, na ɗan matse cike da tausayawa na ce, sorry kin ji? Ta yi murmushi sai kuma ta soma gyara mayafinta. Na dubi Badamasi, ka ɗan rage sanyin nan mana malam, yasin nan yayi yawa, kar ka cutar min da amaryata. Badamasi ya dariya yana duba na ta madubi, ya kashe ido ya dubi Jamila, baby na, kina so a rage? Ta yi dariya, rage mana sweetie na, ni ma sanyin ya fara shiga na. Ya rage. Na girgiza kai, au lallai ma kai ɗan renin wayo ne, to inda ta ce kada ka rage fa? Badamasi ya jinjina kai yana dariya, lallai ba zan rage ba. Muka sa dariya har Zahara wacce take ƙara kudunduna da mayafinta. Ganin hakan ne na ɗan jatsake, na ɗauki babbar rigata da ke gefe na rufe ta, ina faɗa, kai dai ɗan iska ne, wannan soyayya ta ku ta so ma isar mu, gwara ma a tattara kawai kuma a yi auren nan mu huta. Suka yi dariya, ina duban Zahara ta dube ni, muka sakar wa junanmu murmushi. Ta ɗauke kanta daga gare ni. Hakan yasa na zauna sosai ina mai sauƙi ajiyar zuciya, wai me ke damuna ne haka? Ni kaina fa na san na canza. Lokacin da muka isa nan ɗin ma Badamasi ya dube ni yana murmushi, to ango, bari mu bar ku ku yi sallama ko? Ban musa ba dan ni kaina zan so hakan. Gyaɗa masa kai kawai na yi. Yayi dariya suka fita shi da Jamila, suka tsaya daga gaban motar suna hira. Na juyo na matso dab da Zahara yayin da kafata ke kan kujera tana kiciniyar jan rigata za ta gyara mayafinta. Na yi murmushi, Zahara kenan, dakata na taimaka miki. Duk da Na lura a gajiye kike. Ta yi murmushi tana mai sauke idon ta ƙasa. Na janye rigata a hankali, sai dai kuma na tsaya ta ina dubanta. Ɗinki ne na zamani aka yi wa rigarta, ya zauna ɗas kamar dama can haka ya zo a jikinta aka halitti rigar. Na lura dai gaba ɗaya a sanye take, ganin yadda take sauke ajiyar zuciya a kai a kai. Na yi murmushi yayin da na kai hannu ƙasan wuyanta. Me ya sanya ki faɗuwar gaba? Ko kin ɗauka yayanki zai miki wani abu ne? Ta girgiza kanta da sauri, alamun tsoro bayyana a fuskanta. A hankali kuma ta motso leɓɓanta. A'a. Na haɗe wani irin yawo ina mai bin su da kallo, sai ga ɗan mutaka yana kai leɓɓansa kan na ƙanwar tasa. Na haɗa su guri guda kafin daga bisani sai na tashi na ba su wuri. Hakan ga na ga ya janye su, wato dai ya sumbace ta. Ta rintsa ido ta mau tana mai numfarfashi. To aini kaina kamar an jona mini igiyar wuta nake ji na, sai dai kuma babu zato na ga hawaye kan fuskan Zahra. Na ƙarewar jajayen idanuna a kanta. Da sauri na ga na ɗago haɓanta. Subhanallahi, Zahra, me ya faru? Ni ne ko? To don Allah ki yi haƙuri, kin ji ko? Ba zan ƙara ba. Ta girgiza kai. Na so mu share mata hawaye. Muryanta a raunana sai, ya Ahmad, ina tunanin kamar akan dole ka aure ni, baka so na, musamman ganin yadda kake ƙaunar Hafsat. Sai na yi saurin sanya hannuna kan leɓanta ina faɗin, asha asha. Raina a ɓace na ce, ba na son wannan maganar, please. Waye ce miki ba na ƙaunar ki? Ko kin taɓa jin na furta miki haka? Ta girgiza kanta, jikinta na lura a sanye yake ganin yadda na haɗa rai. Ni ma na sauko na riko hannunta game da ƙara sunkuyo da kaina. To kada ki ƙara wannan tunani, kin ji ko? Yayan nan naki yana ƙaunar ƙanwarsa, kin ji? Ta yi murmushi tana mai juya kanta ta rufe kanta alamun kunya. Ne ma na yi murmushi. Yauwa, shikenan, ki bari ki samu nutsuwa. Bari na barki, dare na ƙara yi, sai Allah ya kai mu gobe idan an kawo mini ke gida. Ta yi dariya. Na taya ta, na zura hannu na buɗe mata motar ta sauka, sannan nema na fito har ƙofar gida na taka mata, sannan na juyo. Ita ma Jamila ta yi ciki bayan mun yi sallama, domin dare ya yi, nan fa za ta kwana. Muka cafke ni da Badamasi muka tafa muna dariya. Ce shegin sama, wato so ko kiyayya. Lallai ka. Na harare shi ina mai jan tsaki, lokaci guda kuma na murmusa. Ban taɓa furta kalmar ƙi ga Zahara ba. Badamasi ya kwashe da dariya. Kai dai zaka ji da gulmanka. Muka yi dariya. Bayan mun gaisa mun shiga mota, na ce, kai ni fa ka kai ni. Ni kaina ina jin wani yanayi a game da Zahara a yanzu. Wallahi na gode wa Allah da bai sa na cika baki ba a cewar bana son ta. Lallai da na sha kunya a wurin ku. Na ƙara she ina mai kau da kaina daga kallon Badamasi wadda ya karkato kansa yana hararata. Kaji ɗan iska. Ai kuwa Anti Aisha sai ta ji ni kaina dariya kawai kake bani. Wani irin abu ne baka ce ba akan Zahara? Haba da Allah. Sai kuma gashi kana jagwalgwala ta yanzu. Na yi dariya. Kai wato dai idanunku na kanmu. Ya yi dariya. Ko kusa na ai na waje baya hangen na cikin motar nan. Na dai san za a rina ne irin wannan dadewa da kuka yi haka. Ai sallama muka bar ku ku yi, to me yasa kuka daɗe? Sai a hankali. Daɗewan naku ne dai kawai abin sai a hankali. Na yi murmushi ina mai cire hulana gaba ɗaya, a gajiye nake. Zahara, na nana ta sunanta a raina, lallai ta so mu samun gurbi a zuciyata. Ko da muka rabu da Badamasi ranar dai wuni ne ina kallon hoton Zahara da ke a wayana da kuma wadda na sanya Badamasi ya ɗauka mini ita a wajen dina. Murmushi nake ina karewa matata kallo. Ƙarshe mikiya kawai ne na gabatar da shafa'i da wuturina, na roƙi kwanciyar hankali da zaman lafiya cikin aurena da Zahara. Waje ya hautsi ne sai hira muke yi da dariya. Ni dai ni da su Bukar da sauran abokanmu ne, kowannen mu yayi tsab, babu kamar ni da nake ango. Na gama haɗuwa ne cikin fararen kaya da shadda da ya sha ado, sai kamshi nake tashi ta ko ina. Muna ƙofar gidansu Badamasi a tsaye ana shirye-shiryen zuwa ɗauko amarya. Haidar ya dafa kafaɗa ta yana dariya. A'a, kaga ango, lallai kam yau fa har wani haske kake yi, ga wani sheƙi da fuskan ka take yi hakan nan. Aka sa dariya. Badamasi ya ce, ai dole ma yayi abin da ya fi haske. Yau fa ranar ce. Na yi murmushi. Allah ya shirye ka kai kam dai. Suka yi dariya. Na dube su, za ku tafi ɗauko min matata ne ko sai na je da kaina? Suka yi dariya. Hayatu ya ce, a'a, ai ko gwara dai mu hanzarta mu je mu ɗauko ta, yau ba ranar zolaya ba ce.
Ku yi baya baya da shi, kada fa ku faɗi wanda zai ku faɗi kalma da zai kai ya ɗaga hannu a kuncinku. Muka sa dariya har ni na jinjina kaina. Kenan dai har yanzu nan ba za ku bar tsokanan ba da masu ba dai kan akan marin nan da na taɓa yi masa farkon haɗuwar mu. Cikin dariya ba da masu ya sa ya kai wa Hayatu bugu a kafaɗa ɗayan iska. Muka sa dariya dukan mu. Bukar ya ce, ku dai abu bai baya wucewa a wajen ku. Sai da 8 ta cika sannan suka wuce. Wajen 9:30 kowa ya watse, a sai a lokacin muka rufa musu baya tare da Badamasi. Gabana ne yake ta dukan tara tara. Sai da muka tsaya yayi muka sayi lemuka da kaza, sannan ya tashi mota muka yi gaba har kofan gida. Babu ɓata lokaci muka ƙarisa ɗakin da Zahara take. Sai dai kafin mu shiga tuni 'yan matan sun datse ƙofar, a cewar su sai mun biya kafin su ba mu ga amarya. Nan ko na ja ƙaramin tsaki ina mai ja da baya kaɗan aka so mata fafatawa. 'Yan mata suka ce sai 50,000, kasancewar harka ne na 'ya'yan masu kuɗi. Nan da nan ba da masu ya zura hannu a aljihunsa ya ɗauko 50,000 ya damƙa wata ƙawar Zahara, wato Baraka. Kuɗi har 50,000. Haidar yana murmushi ya zura hannu ya ƙaro kuɗi ₦50,000 ya miƙa musu. Nan suka sa tafi. Wata gwanar kuwa ta sake wani uban guda, aka yi dariya. Suka buɗe mana ƙofa muka shiga. Na shaƙi da daɗin ƙamshin nan wadda tun jiya yake ta fisgata nake jinsa a cikin raina a jikin Zahara. Na limshe ido na sauke su a kanta, tana lulluɓe da farin mayafi, da alama dai kuka take. Na ƙarisa na zauna kusa da ita. Kabir ya ce, a to ai sai a buɗe mana fuskan mu gane ko? Na harare shi suka sa dariya. Haidar ya ce, wannan gaskiya ne, ya kamata mu dai ga fuskan amarya. Na yi murmushi, babu mai gane min matata, gwara ma ku tattara ku tafi kawai. Suka sa dariya har an ƙawayen amaryan ma sun yi dariya. Gaba ɗaya kukan Zahara ya dame ni, fata na su bar ni na samu damar rarrashinta. Suna tsaye suna kwasan hira. Can dai na yi gyaran murya, kai ya dace fa a yi addu'a, don haka sai ku ba mu wuri. Suka kwashe da dariya. Wata makociyar mu Hauwa ta ce, oh Ahmad, ko kunya baka ji ba kana koran mu? Ba da ma sai ce, da Allah bar shi dan iska kawai, mu yi mu ma mu yi tafiyar mu, za mu yi auren ai. Aka yi dariya. Ustaz ya kwararo mana addu'a, aka shafa har waje na raka su suka tafi. Na da na rufe ƙofar ɗakin na nufa har lokacin da ya shekar kuka take. Na durƙusa gabanta na limshe ido a karo na biyu kafin na buɗe su. A hankali na ɗaga mayafinta, hawa yake zuba kan fuskanta, akan kanta har rawa yake yi saboda tsananin kukan da take. A gigice na soma share mata hawa. Haba Zahara, ya isa hakan nan. Ta ɗago ido ta dube ni, sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. Murya na na rawa na ce, me ya faru ne? Ta ce, ya Ahmad, na baro gidanmu, na baro mahaifiyata tana fushi da ni, hakan yasa ko fatan alkhairi ban samu daga gare ta ba, sai ma zagi da mugun baki da take bina da shi. Ina zan sa kaina na ji daɗi? Ta ce babu ne babu ita. Tsananin tausayin Zahara ne ya kama ni, ban san sa'ad da na rungume ta gaba ɗaya a jikina ba. Idanuna suka kaɗa a fili. Na ce, ki yi haƙuri Zahara, a sanadiyya na ne kike fuskantar matsala da mahaifiyarki. Ki yi haƙuri, ki yafe mini, ni ne ban kyauta ba. Ina kyautata zaton akwai ranar da anti za ta gane manufar Abba, akwai ranar da za ta canza. Na san dole hankalinki zai tashi, amma don Allah ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne, wata rana sai labari, kin ji ko? Ta gyaɗa kanta. Na ƙara haɗa ta da jikina na matse ta. A hankali nake shafa gadon bayanta, sai kuma lamura suka nemi canzawa yayin da na ɗago fuskanta na soma aika mata da waɗansu zafafan saƙonni, har sai da na ji ta ƙara sa kuka tana faɗin, ka yi haƙuri don Allah ya Ahmed, ka yi haƙuri. Na ankara da abin da nake shirin yi, na sake ta da sauri na miƙe tsaye yayin da na juya mata baya. To abinka ga wanda bai taɓa kusantar wata ‘ya mace ba, ko da ta hanyar riƙe mata hannu ne don farantawa zuciya. Gaba ɗaya sai kawai na ji jikina ya sanyi, kunya ta kama ni. Na rintsa ido, murya na a walce na ce, sorry Zahara, ki tashi ki yi alwala. Da sauri da sauri na bar ɗakin zuwa gefen nawa gadon nan, nima na je na zauna ina mai dafa kaina. Oh ni Amadu, me ke damuna haka? Ashe zan iya barin batun Hafsat da sauri haka? Sai kuma na tuna a yanzu ita ɗin fa matar wani ce. Na ja ƙaramin tsaki na miƙe na shiga na yi wanka. Bayan na fito ne na zura jallabiyata na feshi jikina da turaruka. Ango nake, dole na zamana cikin ƙamshi, duk da cewa zama ba turaren ba ne, ba al'ada ba ce.
Na fito falo kenan, na kashe fitilu, na sunkuci ledodin nan da muka zo da su na ɗakin amarya. Tana zaune a ƙasa, ta ɗago jajayen idanunta wadda ya sha matsa saboda kuka da ta sha. Ta dube ni, na sakar mata murmushi, ta sunkuyar da kanta ba tare da ta maida min da martanin murmushi ba. Jikina mugun sanyi, ni kaina sai na ji kunyar kaina wallahi. Yanzu me Zahara za ta yi tunani ne? Wannan kallon da ta yi min, meye manufarsa? Anya Zahara za ta yarda da ni cewa na soma ƙaunarta kuwa? Ƙwarai ya dace kafin wani abu ya shiga tsakanina da ita, so da shakuwa ya zama ya shiga tsakaninmu da kuma zamantakewar mu. Hakan ya so in ya so ko bayan mun yi sallah mun ci abinci, na umarce ta da ta rage kayan jikinta ta miƙe. Bayan na zaɓo mata rigan bacci a jerin rigunan da suke kwabarta, na miƙa mata, ta shige ban ɗaki. Na bi ta da kallo ina murmushi. Zahara kenan. Na kashe fitila, na kunna na gefen gado, na yi kwanciya ta ina tunani a raina, har sai da na ji ta murɗa ƙofa ta fito. A hankali na ɗaga kaina na dube ta. Minti 2 na ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Na yi ajiyan zuciya, kana na janye idanuna daga kanta ina mai sakin ajiyar zuciya sanyayya. Yau ƙanwartawa ta canza mini sosai. Riga ce yalo a jikinta mai yalolin jiki mai santsi, iyakar ta gwiwa, baƙa ce mai ƙaramin hannu. Zaka ga fara a cikin baƙin tufafi. Ya abin yake idan farin mutum ya sa baƙin tufafi? Gashin nan nata yayi mugun cunkus, yayi kyau, ta haɗa shi da ribon ta tufke shi gaba ɗaya. Kanta na ƙasa, ita ba mata motsa daga inda take ba, ballantana ta taho gare ni. Na sauke ajiyar zuciya, muryana na rawa, na ƙarisa satar kallonta. Ya kika tsaya kuma? Ta ƙara ɗago ƙafa ta matso. Murmushi ne lokacin da na sa hannu na sakar mata murmushi, na sa hannu na kashe fitilar ɗakin. Ɗakin ya yi duhu, ina jin motsinta yayin da ta taho ta hayo gadon. Ya Allah, wayyo Allah! Ƙamshin nan ne dai wadda na lura da shi a jikin Zahara yake, ba wai wani turare ne da ta fesa ba, don tun jiya nake jin wannan ƙamshi, yanzu kuwa jin sa na yi ya fi ma na koyaushe. Anya zan iya barin Zahara kamar yadda na ɗauka wa kaina alƙawari kuwa? Lallai kam. Na juya ina duban ta, ba na ganin yanayin da take ciki. Na dai kawai ji a jikina ta takure ne, ta takura kanta. A sannu na matsa dab da ita, cikin sauri na rungume ta ta baya, duk ta ƙudundune kafaɗunta da ƙafafunta gu ɗaya. Na yi murmushi saitin kunnenta, na yi mata raɗa, "Kada ki damu da kanki, kada ki damu, babu abin da zan yi miki, kin ji ƙanwata?" Shi ne furucin da kawai na ji ta yi. Iya yanda take faman sauƙi ajiyar zuciya nake ji akai akai. Na sa hannu na kunna fitilar ɗakin, na juyo da Zahara wacce tuni ta rintsa idonta don kunya. Na ƙara sakin murmushi, a hankali na soma hura mata iska a fuskanta dan ta ɗan yi firgita, alamun dai ya shige ta. Na sa yatsa ina mai yawo da shi daga goshinta har zuwa wuyanta. "Zahara," na kira sunanta a hankali, ta buɗe idonta ta sauke su a kaina. Na tsira mata nawa rinannun idanun waɗanda na san ba lallai ne ta fahimce ni inda nake ciki ba saboda rashin ƙarfin haske. Da saurinta kuma sai ta yi ƙasa da idanunta. Na sake murmushi, "Kin yi farin ciki da kasancewa ta mai gida kuma uban 'ya'ya a gare ki?" Ta yi murmushi tana mai ƙara dukar da kanta. Na ɗago haɓanta ina mai girgiza mata kai. "No Zahara, magana nake so mu yi. Wani irin farin ciki kika yi a lokacin da aka ɗaura mana aure ne da ke? Please, ki saki jikinki ki bani amsa. Ni ne fa." Cikin siririyar muryarta ta soma magana, "Na yi farin ciki a ranar, sai dai kuma rashin sanin matsayina a zuciyarka ya sa ni na yi kuka ba kaɗan ba." Sai ta bani tausayi. Na ce, "Allah sarki Zahara, yayanki yana matuƙar ƙaunarki ba kaɗan ba. Kada ki ƙara tunanin dole aka yi mini wai na aure ki." Ta gyaɗa kanta. Na sa hannu na kashe fitilar. A hankali kuma zancen ya soma sauyawa. Na yi duk iya abin da zan yi da ita, sai dai ko kusa ban yi yunƙurin sanin ta matsayinta na ‘ya mace ba. Bacci mai daɗi ne ya biyo baya bayan faruwar lamura masu tsayawa a ran masoya. Ko da asuba ma da na farka, Zahara tana manne a jikina. Na bi ta da kallo, na gyara mata kwanciya, na gyara mata rigarta, na matsar da ita gefe guda. Sannan na miƙe na nufi toilet. Da na fito na tashe ta ta hanyar matsa mata kafafunta. Ta buɗe ido a hankali, muka yi wa juna murmushi, ta sauke kanta ta tashi. "Tashi, asuba ta yi Zahara." Na isa ga darduma ne na tada kabbara domin nafila. Na jima ina kwararo mana addu'a na zaman lafiya da kwanciyar hankali da zuri'a na gari. Da safe kuwa ban farka ba har sai da rana ta fito.
Gari ya yi haske, hakan ne yasa na miƙe da sauri cike da mamakin irin baccin da na yi. Na duba agogo na jikin bango, ƙarfe 8:30 na safe. Subhanallah, na furta, babu Zahara a shimfiɗa. Hakan ne ya tabbatar min ta riga ni tashi. Na fito falon, motsin da na ji ne ya tabbatar min da cewa tana kicin. Na nufi ɗaki na nema wanka ne, na haɗe cikin koriyar shadda. Na same ta tana jera kayan kari akan tebur. Tsayawa kawai na dafe kujera ina ƙarewa Zahara kallo. Ta gama haɗuwa fa cikin farin leshin nan nata mai adon jajayen fulawa, ɗinkin ya zauna tsam a jikinta. Ta juyo kanta a ƙasa tana murmushi, har ƙasa ta durƙusa. "Ya Ahmed, ina kwana?" Ina murmushi na amsa mata lokacin da na tako zuwa gare ta. "Lafiya lau, amaryar Ahmad. Ya kwananki a gidan Ahmad?" Ta yi murmushi tana mai ɗan jan hanci kamar mai mura. Na dubi kan tebur ɗin nan, ina can ina bacci na barki da aiki ko? To me yasa baki tashe ni na taimaka miki ba? Ta girgiza kai tana dariya. "Ni dai ban taɓa ganin ka a kicin ba." Muka yi dariya, na ja hannunta lokacin da na zaunar da ita kan kujera na ce, "Haka kika ce ko? Babu mamaki ma na fi ki iya girki." Cikin dariyan nan na mai burgewa, dariyarta da ƙayatarwa, ta ce, "Kayya, bana tunanin haka. Kada fa ka manta gida ɗaya muka taso, ban taɓa ganin ka a kicin ba." Na yi murmushi ina mai tsira mata ido, ji nake kamar kada ta daina dariyan nan. Wallahi na haƙiƙance son Zahara nake yi. Kai ko yaya ne ma dai, ni Ahmad na so ma son Zahara. Na kasa ɗauki idona ne daga kanta har sai da ta dakatar da dariyarta tana mai sauke kanta ƙasa cikin murmushi tana murmusawa, sai na ji kunya. Hakan yasa na sauke ajiyar zuciya, na ɗauke kaina ina mai shafan su mata cike da jin nauyin irin yadda na zuba mata ido. Ta so ma haɗa mini ti mai kauri, komai nata burge ni yake yi. Ji nake kamar ba wacce na sani ba ce, har ma ban san yadda aka yi na tsinci kaina da subutar baki ba. Zahara ta ajiye flask ɗin da ke hannunta ta dube ni, leɓɓanta ya motsa. "Gaskiya kin yi kyau." Ta ɗanyi ƙasa da kanta tana murmushi, sai kuma na ji kunya ta kama ni. Oh, ni Ahmad. Kada fa yarinyar nan ta yi zaton jikinta nake so. To eh mana, haka ne. A iya sanin Zahara ta san ba ni da masoyiya kamar aminiyarta. Na san ko a baya ta lura da yadda nake share ta tun sa'ad da na ce ta ji cewar ina son ƙawanta. Dole ne soyayya ya ƙara samun gurbi a zuciyata kafin wakanar komai. Wajen 12 muna zaune a falo muka je ana sallama. Na miƙe na dubi Zahara, "Shiga ciki." Ta miƙe, na buɗe ƙofar. Su Anti Abida ne tare da sauran yan uwa, har ma da su Goggo Delu. A kunyata na matsa gefe ina musu sannu da zuwa. Anti Kubura ta taɓe baki, "Oh Ahmad, aure daɗi, har yanzu ana gida ba a tafi shago ba." Na yi murmushi kaɗan ina mai shafa kaina. Bayan sun zauna na durƙusa a ƙasa na gaishe su cikin jin daɗi. Jin muryar su ne Zahara ta fito da gudunta ta isa ga Goggo Delu, ta rungume ta suna dariya, sai kuma ta sanya cikin kanta cikin cinyoyin Goggo Delu. Anti Abida ta ce, "Ku ji mana yarinya da rashin kunya. Kunyar me zaki yi to?" Goggo Delu ta ce, "To ina ruwanki to da ita, me damuwanki? Ba na son sakarci fa." Na miƙe a kunyace na ce, "Goggo, to ni dai zan wuce shago." Anti Abida ta ce, "Don Allah ji gulma fa. Farko ai baka yi niyyar fita ba. Wani salon munafurci ne sai da muka zo sannan zaka tsiro shi." Na yi murmushi mai ciwo. Goggo Delu ta ce, "Wai ke Abida, me yasa kike haka ne? Ya ce a ce ki dinga kyautata lafuzan ki ga ɗan uwanki fa, shine zai miki munafurci." Ta ja tsaki ta dube ni, "Tashi ka wuce Amadu, Allah ya bada sa'a." Na miƙe na kai ƙofa, na ji tana cewa, "Tashi kiyo mai gidanki rakiya, ba na son shiriritan banza." A ƙofa na tsaya ina jiran Zahara, sai ga ta nan sanye a sanye, fuskanta na nuna rashin jin daɗi. Na san bai wuce kalaman Anti Abida ba. Na jawo hannunta ina dariya duk domin kautar mata da ɓacin ranta. "Matso nan ki ji ƙanwata, zan yi kewar ki fa. Me kike so na taho miki da shi?" Na jawo ta jikina na rungume ta, murya a shagwabance ta ce, "Yayana, ni dai Allah ya damin kai da kai, Allah ya damin da kai lafiya shine kaɗai nake buƙata." Na yi murmushi, "Amin ƙanwata, to Allah ya kiyaye min ke, kin ji? Sai na dawo, ki kula min da kanki please." Na sumbaci goshinta, ta limshe ido tana murmushi. Muka ɗaga wa juna hannu, na nufi motar Abba wacce yake hannuna tun fara biki. Kai tsaye gida na soma nufa gun Abba domin na gaishe shi. Na faka ina mai cike da fargabar yadda za mu haɗu da Anti Amarya, domin sai tun fara bikin nan ba mu haɗu da ita ba. Sallama na soma yi a tsakar gidan kamar dai yadda na saba. Allah ya taimake ni babu kowa a gidan, sai dai kafin na kai ga shiga ɗakin. Kan na shiga ɗakin Abba kuwa sai ga inna ta fito tana amsawa.
Ciki daga murya daga murya cikin daga murya ta ce, "Kaga angon Zahara, kai ne a tafi yanzu da safen nan?" Na yi murmushi, jikina ya mugun sanyi domin rashin sabawar da ban yi da irin wannan raha daga inna ba. Har ƙasa na durƙusa na gaishe ta, don ni har lokacin da ɗarɗar nake yi da inna. "Lafiya lauya Zahara?" Inna ta ce, "Tana nan dai lafiya ko?" "Alhamdulillah inna, komai lafiya. Abba yana ciki ko?" Ta ce, "Ƙarisa yana ciki, idan ka fito ka zo ciki mu ƙarisa gaisawa ko." Ta ƙarishe tana mai kallon ɗakin anti amarya. Na yi murmushi, "To kawai," na ce mata. Sannan na miƙe ne ɗakin Abba. Inna kenan uwar kissa, dan na lura kawai dan ta kuntata wa anti take wannan bidirin. Dan dattijon ne yana kishingiɗe kan kujera, hannunsa da gefe hannunsa da jarida, gefensa kuwa rediyo ce yana saurare. Ganina ne yasa ya miƙe zaune yana mai fidda fara'arsa, "Sannunka Ahmadu." Ina dariya na ƙarisa kusa da shi. Bayan mun nutsu cikin ladabi na gaida Abba, ya amsa mini ya ce, "Kun kwana lafiya?" Na ƙara dukar da kaina, "Alhamdulillah." To madalla, haka ake son jiya. Don haka sai a ƙara haƙuri da juna, a kula da wannan nauyi da ya hau kanka, ka kula don Allah, ka kasance mai kiyaye dokokin Allah, ka ji ko? Na gyaɗa masa kaina ina mai amsa, "Insha Allahu Abba, zan kiyaye." Abba ya murmushi, "Masha Allah, Allah ya yi muku albarka." "Amin Abba." Na zaro makullin mota na miƙa masa, "Abba, gashi." Abba ya zura wa makullin ido yana murmushi kafin ya dube ni. Mota kuma mota ta. Kar ka damu Ahmad, mota ta riga ta zama taka tun ba yau ba, na sayi wata, yau za ta iso insha Allah. Farin ciki ya kama ni, na rasa yaya zan yi, na ƙara wangale baki ina dariya. Abba, na gode, na gode, na gode. Allah ya raya zuri'a, ya ƙara kiyaye ku da iyalinku. Na shiga kwarara ma Abba addu'a, yana amsa da amin, har sai da ya dakatar da ni. "Ya isa Ahmadu, haba kai faɗana ne." Na yi murmushi, "Tashi ka tafi wajen aikinka, wannan ba komai ba ne." Na miƙe na fita. Kiran da zan fita na tuna da in na ta yi mini magana ɗazu, hakan ne yasa na soma shiga ɗakinta kafin ƙarisawa ɗakin anti. Na tadda ta zaune a falonta, ni dai faɗuwar gaba nake ji. Na isa na nemi guri na zauna. In na gane ta yi dariya, "Yauwa Ahmadu, sannunka." Sai dai kuma ina jiran jin abin da za ta ce. Ta soma maganar da bata shafe ni ba. Nan ta shiga bani labarin irin yadda kuɗaɗen da ya Usman ya samu a aurensa da anti Hamida. Ni dai mamaki ne ya kama ni, to me ya shafe ni? Haka inna ta ci gaba da zuba mini hira marasa kan gado har sai da aka ɗauki wani lokaci mai tsawo, sannan ta ce ina iya tafiya. Har kofan ɗakin ta ta rako ni tana faɗin, "Idan ka koma ka gaida amaryar taka, sai a kula fa." Yanzu ne na gane dai inda ta sa gaba. Ta yi duk abin ne domin cusa wa anti amarya haushi. Na lura so take ta janyo ni jikinta. Kai ma kai fa mata akwai shegin kishi, da wuya a yi abu don Allah. Sai kawai na yi sallama har wajen sau uku amma babu amsa. A na hudun ne aka bankaɗe labule. Anti ce ta zuba mini jajayen idanunta, "Uban me kake nema a gona?" Gabana ya faɗi, tana magana cike da bala'i kamar ta za ta mare ni. Murya na rawa na ce, "Na zo gaishe ki ne." "Wa ke buƙatar gaisuwanka ba? Ka ɓace min da gani a nan gurin." Hanya ta nuna min hakan ne sa Abba fitowa da sauri. "Lafiya? Me aka yi ne haka wai?" Inna ma fitowa ta tana wani dafe ƙirji. "Me ya faru ne Ahmadu?" "Haba Jummai, ki yi haƙuri mana." Ta banka mata harara ta dube ni, "Kai ƙaramin ɗan iska ne, don duk tsagerancin ka to ya ƙare a kan wasu. Tun kafin na sa kafar wando ɗaya da kai, ka gaggauta rabuwa da ‘yata idan ba Binta." Abba ya kira ainihin sunanta. Anti amarya ta dube shi rai a ɓace. Ya sakar mini ‘yata muddin yana son zaman lafiya da kwanciyar hankali da ni. A rasa wadda za a ba wa ‘yata sai ɗan iska wadda bai yi gadon arziki ba. Kai Abba ya take wanke mata fuska da marika guda biyu in na ta riƙe shi. Abba, "Subhanallahi, kai haƙuri Alhaji, kai haƙuri. Ke kuwa Jummai, me yasa kike haka ne? Ina ce Ahmadu da Zaharan nan duk ɗaya suke ne. Kada fa ki manta ƴan uwa suke." Abba ya fusata, "Rabu da ita, ki ci gaba da yi mini rashin kunya ki gani. Kuma muddin na sake jin kin yi wannan furucin, wallahi kafin Zahara ta bar gidanta ke zaki bar gidan nan. Sha sha sha, wawuya wacce bata san me yake mata ciwo ba, wacce ba ta da tawakkali. Ahmadu, fice ka tafi wurin aikin ka." Jikina mugun sanyi, na juya na fice daga gida. Yaushe zan rabu da wannan masifa? Anya akwai ranar da iyalan Abba za su nuna min ƙauna tsakani da Allah? Ɗa kamar ba ɗa ba, kai abin da kamar wuya. Na baiwa kaina amsa. A shago ina ta fama da jama'a, kasancewar lokacin hatta Mayafai da takalma na mata duk muna ajiyewa saboda ana nema. Ina cikin wannan ciniki ne cikin wani mayafi da wata mace. Badamasi ya shigo, na bar wa Tasi'u shagon muka fito. Yana dariya ce, "Kaga ango, ai wallahi ban tsammaci zaka fito yau ba." Na yi dariya, to ya za a yi, na bar gida ne dan ba dan rai ya so ba. Rabin hankali na yana gare ta. Muka tafa da Badamasi har yana kwarewa ya dube ni. "Wallahi Ahmad, mamaki kake bani yanzu. Dan Allah ko kunya ta ba za ka ji ba, har kake faɗa mai kana tunanin Zahara? Anya ka tuna yadda na sha fama da kai kuwa a kanta?" Na harare shi kaɗan ina murmushi. Ban taɓa furta kalmar ki a gare ta ba, ka sani. Badamasi ya tare zancen da cewa, dama kana son ta, gulma ce. Na sauke ajiyar zuciya yayin da abubuwa suka wakana tsakanina da Zahara a jiya suka soma dawowa kwakwalwata. Na limshe idanuna kaɗan na shafi su mata. Ba za ka gane ba ne Badamasi, amma ƙwarai na soma ƙaunar Zahara fiye da tunaninka. Ya murmushi, dama Zahara ba matar ƙi ba ce Ahmed, kai ne dai kawai baka yadda ba, kuma kai ma kana son ta, kai ne baka gane kana son ta ba, amma alhamdulillah da ta kasance rabonka ne ba wai na wani ba. Na jinjina kaina, sai dai ko ka san me ya ce sai ka faɗa. Na rasa gane kan lamarin anti amarya, ita fa da gaske take lallai sai na rabu da yarta. To da ma sai ja tsaki, wannan tana da matsala wallahi. I am sorry to say that, amma wallahi Abba bai yi dacen matar ba, bai yi dacen mata na gari ba. Me yasa har yau ba za su haƙura da ƙaddara ba ne? Na taɓe baki, gaskiya ka faɗa, wallahi yau ni kaina sai da Abba ya ban tausayi. Kada ka so ka ga yadda ta soma buɗe min wuta tsakar gida. Kai ko da Abba ya daka mata tsawa ma bata yi saduda ba, har sai da ya kai ga ya mare ta. Na ɗan ja tsaki, wallahi lamarin bai min daɗi ba. Zahara na bani tausayi, duk soyayyar da anti ke mata akan ta aure ni ne ƙiyayya ya biyo baya ba. Da ma sai dafa ka faɗa ta, kada wannan ya dame ka Ahmad, kai dai kada ka ba wa Abba kunya, ka riƙe Zahara da amana da gaskiya, kada ka kuskura wani abu ya razana ka. Insha Allahu shedan ba zai yi nasarar shiga tsakaninku ba. Haka ne insha Allahu, na gode, zan yi aiki da shawararka. Nan muka hau wata hira daban. Na sanar da shi kyautar motar da Abba ya yi mini, shi ma ya taya ni murna, ya ce mami mata ce a gaishe ka. Na amsa da godiya. Haka ba da ma sai amini ne na gari. Fata na Allah ya bar mana zumuncin mu, domin kuwa daɗi har 100,000 ya bani a matsayin gudumawar bikinsa. Daɗin Badamasi. Mami ma haka ta ɗauki 50,000 ta bani gudumawa. Abba shi ma sai da ya buga ya yi wa daɗi godiya bayan na je masa da labarin, domin har gida suka yi kirana. Babu abin da zan ce da zumuncin mu ne da Badamasi sai dai Allah ya sa ya fi haka. Ba mu rabu da shi ba sai bayan azahar ne ma barin shago na hannun Tasi'u kawai na wuce gida sai don ganin sahibar tawa. Bacci take yi rigingine, remote na ajiye saman kirjinta. Ina murmushin ganin kyakkyawan fuskan nan na matan tawa. Na kai hannu saman gashinta wadda ɗan kwalin ya ɗan zame ya soma ya so ya fita. Na soma shafar gashinta a hankali, ta ƙara muskutawa tana murmushi, da alama dai na riske ta tana wani mafarki mai daɗi ne. Fuskanta ya burge ni. Na sumbaci kuncinta, sai gashi ta firgita ta miƙe zaune. Gani na ne yasa ta soma ƙoƙarin jawo ɗan kwalinta. Na yi dariya na ɗauka na zauna kusa da ita, ina mai ƙoƙarin ɗora mata. Amarya ta, kin sha ƙamshi, bacci ne? Ta sunkuyar da kanta a sanye ta ce, bar shi kawai zan ɗaura. A'a, ni zan ɗaura miki. Na sakar mata ina murmushi, ta zame a hankali ta ce, ina yini? Na zuba mata ido kafin na sauke ajiyar zuciya, lafiya lau Zahara. Na ƙara zuba mata idanu, ta gaishe ni, na zuba mata ido kafin na sauke ajiyar zuciya, lafiya lau Zahara. Yayin ki na barki ke ɗaya ko da yake kina tare da yayyunki ne da iyaye. Ta miƙe tsaye tana murmushi, na janyo hannunta ta zauna kan kujera. Kin yi shiru. Ta ɗan kau da kanta gefe. Sun wuce tun ɗazu ai. Oke. Na kai duba na kan tebur, kulolin abincin nan na gani a jere. Na dube ta ina murmushi, kin yi girki kenan? Ta gyaɗa kai. Wanka na soma shiga, kafin da na fito Zahara ta ɗauko min ƙananan kaya, riga da jeans farare ta, sai dai babu ita babu dalilinta. Na ɗaga rigar ina mai shakar ƙamshinta. A sannu na lumshe idona, sai kawai na sauke ajiyar zuciya sanyayya. Zahara, ashe dai so yakan shiga zuciya farar ɗaya. Ni dai duk wanda zai yi muku zai yi musun hakan, to wallahi a yanzu zan ce ƙarya yake. A yanda nake cike da begen Zahara, zan iya ja da koma waye a ɓangaren so. Sai kuma gani na faɗa kan gado ina rungume da rigar kamar na rungume Zahara. Tunanin kada ta riske ni a hakan ne yasa na miƙe tsaye da sauri na soma zira rigar. Nan dai kujera na je na tadda ta a zaune, tana gani na ta miƙe. Na lura da yadda ta zuba mini ido kafin kuma ta yi azamar ɗauke idanunta daga kaina.
Cikin sanyin muryata na ce, "Ya abincin?" Ta ce, "Ga abincin nan fa." "Ok, to mu je mana." Na yi gaba, ita ma tana bi na da saurinta. Ta ɗan sha gabana ta ja min kujera, na bi ta da kallo ina mai zama. "Na gode," na furta haka a gare ta. Ta soma zuba mini abinci. Ina zuba mata ido ina duban ta. Kanwata ta haɗu ashe, wani irin ƙauna nake ji mara misaltuwa. Yanzu kuwa da wuya ma a samu macen da za ta bi mijinta irin yadda Zahara take min, musamman ma idan ta ga gida ɗaya suka taso. Ta san ka, ka san ta, ta san dariyarka, nan da nan kuwa raini zai shiga tsakani. Sai dai kuma zan yabi Zahara, tun a baya ma ba ta da rashin kunya. Ban ankara ba ta turo mini flash shaƙe da abinci, sai kawai na ji tana kiran sunana, "Ya Ahmad, ya Ahmad." Ba shiri na mai da hankali na gare ta, sai dai kuma kunyanta ya mugun kama ne wadda ya min diran mikiya. Ita ma sai ta ɗauke kanta. "Ga abincin." Na girgiza kai cikin rashin fahimta, na dube ta, ban gane ba. "Duk wannan ni kaɗai? Me kika ci?" Ta yi murmushi mai bayyana haƙoranta. Na ce, "Na ci abinci tare da su anti." Na ɗan ɗaure fuska. "Na fi so dai gaskiya mu dinga cin abinci tare ne da ke, don ba zai yiwu na ci ni kaɗai ba. Sai dai idan ban sami isowa da wuri ba ne za ki iya ci, don karkiwa kada yunwa wahalar min da ke, kin ji?" Ta gyaɗa kai. To, na ce, "To zauna ki mini hira ina ci, ni ban amince kin ci abinci sosai ba ma. Ko da yake ke ɗin ma dama baki fiye cin abinci sosai ba, sai dai ni ba zan ɗauki haka ba, ba zan yadda ba. Maza zauna mu ci." Sai da muka ƙara ci abinci muka cika cikin mu, sannan na ja matata muka zube kan kafet. Na mai da duba na ga TV, tashar Z Aflam sai suna haska wani fim mai kyau na Indiya. Wani fim ne na Indiya mai kyau. Fim ɗin ya soma ɗaukar hankalinmu duka ne da ita. A sannu nake nazarin yadda tsarin soyayyan jaruman fim ɗin, jarumar da kuma jarumin yake tafiya ba kaɗan ba. Jikina ya mugun sanyi a farkon farko dai yadda jaruman ke matuƙar ƙaunar jarumin, sai dai shi sam hankalinsa ya karkata ne ga ‘yar uwa kuma aminiyarta. Duk rashin sani ne. Wani irin ciwo Zahara ta je akan irin hakan, wani iri kenan. Lallai na tausaya wa Zahara, wani irin yanayi ta tsinci kanta. Ga mamaki na, ina duba gare ta sai na ga hawaye yana zuba akan fiskanta. Na juyo gaba ɗaya ina mai tallafo fiskan Zahara. "Zahara, lafiya? Me ya faru don Allah?" Da sauri na so mu share mata hawaye, ni kaina zuciyar tawa babu daɗi. Na saki fuskanta na dukar ta dukar da kanta don tsarewa ƙwayar idanuna wadda suka bi ta da kallo. A sanye na kamo hannuwanta duka biyu. Zahara ta ƙara ɗagowa ta dube ni, na bi ta da kallon nan nawa mai tsada. "Me yasa ki kuka? Please kada ki ɓoye mini. A yanzu baki da wadda ya fi ni, ni ɗin ne, ni ne mai share miki hawayenki, kin ji ko?" Ta rintsa ido, hakan ya ba wa hawayen da suka makale damar zubowa. Ban gaji ba, na ƙarasa hannu na ɗauke musu, na ɗauke su. Ta sunkuyar da kanta, na saki fuskanta, na janyo remote na kashe tibin gaba ɗaya. Ba wani abu ba ne ya sa ni kuka illa fim ɗin nan. Na linshe ido na kaɗan. Sannan na san damuwarta, amma ina son ƙara tabbatarwa, me yasa fim ɗin ya saki kuka? Zahara ta girgiza kai, sai dai kuma ta yi shiru. Na riƙo hannayenta ina murzawa. "Look Zahara, yanzu ni da ke fa mun riga mun zama ɗaya. Ki sanar da ni abin da ke yake ranki, ba na son ki ɓoye min komai. Faɗa mini mai fim ɗin nan ya tuno miki da shi. Na san dai akwai dalili." Ta gyaɗa kai a hankali ta ce, "Na tuna ne da baya sa'ad da nake fama da ciwon sanka, amma kai ɗin baka san ina yi ba." Tausayin ta ya ƙara kama ni, na jawo ta zuwa ƙirjina, na rungume ta, ta kwanta ta yi lamo, na rufe ta da hannuwana. A hankali nake yawo da hannuna a gadon bayanta. "Zahara," muryana na rawa na kira ta, ta amsa mini, "Na'am." "Faɗa min lokacin da kika so ƙaunata. Ba ni labari kin ji." Ina jin yadda take fama da ajiyar zuciya ba kaɗan ba. Na ƙara riƙe ta gamgam, sai dai ta soma ƙoƙarin zamewa. Hakan yasa na sake ta, ta matsa gefe ta jingina da kujera. Hakan yasa ni ma na matso, na matso sosai ina fuskantar ta. Ta soma da cewa, "Na soma son ka ne tun ban san ma'anar kalmar so ba. Ba zan iya ce maka ga abin da ya sa na fara son ka ba, ga ainihin lokacin ba, sai dai na san mugun tausayin da nake yi a gare ka shine ya juya ya koma so da ƙauna." Na yi shiru ina mai sauraron ta. Ta ɗan yi shiru kaɗan tana wasa da zoben hannunta kafin ta ci gaba da cewa, "Ya Ahmad, ban gane na kamu da son ka ba sai lokacin da muka shiga SS1. A lokacin ne na fahimci lallai na kamu da son ka, har ya zamana ko makaranta idan na je burina na dawo na tadda kai a gida, na ga fuskanka, na saurari muryarka wadda yake mini daɗi.
Yake sa ni dariya. Haka kuma ina matuƙar jin daɗi idan na ganka zaune kana koyar da ni karatu. Wannan yana bani dama sosai wurin ƙare maka kallo. Ina ayyanawa a raina yadda zan kasance duk ranar da yaya na furta min kalman so, domin zuciyata bata taɓa kawowa baka so na ba. Yadda kake kula da ni, kake kyautata mini, yasa nake ganin kai ɗin ma kana ƙaunata. Ta yi shiru kaɗan tana mai sakin ajiyar zuciya. Ni ɗin ma har lokacin kallonta nake, bana ko ƙifta idona. Ta ci gaba, sai dai bayan shekara ɗaya da ya soma hankaltar da ni irin ƙaunar da nake maka, Hafsat ne ta same ni da batun ai kun haɗu da ita a Facebook. Ban kawo komai a raina ba, domin a zatona yadda nake yawan yi wa Hafsat hiranka ya ce a ce ta fahimci cewa ina son ka. Ashe ba haka ta ɗauka ba. Hawayen Zahra suka ƙaru, ina share mata da hannu, ta limshe daradaran idanuwanta, sannan ta buɗe su tana murmushi wadda na san na ƙarfin hali ne. Allah sarki, ni ce har da ƙarfafawa Hafsat gwiwa na ƙara buɗe mata halayenka, na sanar da ita irin mutuncinka da nake gani da kuma kyawawan ɗabi'unka. Ni na nuna mata za ta iya ci gaba da kula da kai, kana da mutunci sosai, sannan ka iya zama da kowane irin mutum da abubuwan ci gaba da zaka sanar da shi. Sai dai kuma rana ɗaya da na gane cewa soyayya ce kuke yi da Hafsat, hankali na ya mugun tashi, na rasa mai ke mini daɗi a rayuwata. Shikenan ni Zahara na yi asara a rayuwa, na rame, na shiga wani yanayi. Daga nan na daina cin abinci sosai, koyaushe ina maƙale da hotonka ina duba. A lokacin ne kuma anti ta matsa mini tambayar abin da ke damuna. Ganin yadda take kwantar da kai tana nuna min cewa za ta mini ƙoƙari wajen samun koma meye matsalata, ko da ta wace hanya ce, saboda son da ya rufe mini ido ya sa na kasa gane me take nufi. Na buɗe baki na sanar da ita komai. A tsammani na da zatona za ta taimaka mini, sai dai ban ƙarisa ba ta ɗauke min fuska da wani mari, ta hau duka na da zagi, tana mai min Allah ya isa muddin na bari maganan ta fita fili. Ta dakata saboda kukan da ya ci ƙarfinta, ni kaina lokacin hawaye ne yake zubo min. Ta shaƙi numfashi kamar mai mura, ta ci gaba da cewa babu baƙar wuyan da ban sha a gun anti ba, har ta bar kula ne ya zama na kowane aike ne ba za ta mini ba. Salihu take aike, ko magana ba ta mini, ba ta tausaya min. Abinci ko na ci ko kar na ci bai dame ta ba. Har in dai akan ka ne nake ciwo, to ta gwammace na mutu ma kada na rayu. Da wata rana maganar ta fito fili, a cewar ta wannan abin kunya ne a gare ta, dole za ta ɗauki mataki akan haka. Hakan yasa babu ɓata lokaci ta turo ya Faisal ya shiga rayuwata. Ne ɗin ma ban bayan biyayya da zan yi a gare ta, sai kuma dan kawai na yi ƙoƙarin ganin na cire ka a cikin raina ko zan samu sanyi. Har aka zo aka sanya ranar aurenka da Hafsat, da sanya ranar bikinku. Na yi ta wahala a daddafe, ina nan cikin rashin lafiya har muka yi kandi. Da taimakon Allah na zana jarabawa. A lokacin kuma na rage shiga harkan Hafsat saboda kishin da nake da ita. Har Allah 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 nake na bar makarantar kada na haɗu da ita. A nan kuma ta dakata ta sauke kanta tana ci gaba da zub da hawaye. So, ƙauna, shaƙuwa, shauƙi, duk babu wadda bana ji akan Zahara. Cikin zafin nama na matso da fuskata yadda muna jin numfashin juna. Ban saurari komai ba, na shiga aika mata saƙonni masu zafi. Can kuma na janye na zauna sosai ina mai jingina da kujera. Na juyo a hankali a kasalance na zuba wa Zahara idanu waɗanda babu abin da ke zauƙa a cikin su. Tuni ta sanya kanta cikin tsakiyar cinyonta. Na girgiza kaina kaɗan. Zahara, ɗago mana, magana fa muke, ki sanar da ni ya kika ji bayan hukuncin da su Abba suka yanke game da aurenmu. Shiru shiru bata ɗago ba. Na ce ki yi magana ko kuma na ko na yi miki abin da ba kya so. Da sauri ta sake ɗago kanta, sai dai bata bari mun haɗa ido ba, ta ce kamar yadda na faɗa maka, na yi farin ciki, ban yi farin ciki ba. Na murnar da Allah ya cika min burina shi yasa ni farin ciki wadda na riga na fidda rai da cikarsa. Don a daren kwana na yi ban rintsa ba, akan darduma na kwana ina godiya ga Allah. Rashin farin ciki na kuma bai wuce tunanin irin karɓan da za ka yi wa lamarin nan ba. Don a iya sani na banga bana gabanka ko kaɗan, na san baka so na, baka ƙaunata. Hafsat ce a gabanka, ka makance akan santa. Ban shiga tashin hankali sosai ba, sai dai da ka soma rashin lafiya duk dai akan Hafsat. Na san lallai ya Ahmad ya amsa iyayenmu ne, ka amsa ne ba don ranka na so ba. Hakan kawai yasa daga baya komai ya mini zafi. Anti ta dage tana ziga ni kan cewa idan ka aure ni wulaƙanta ni za ka yi da sauran cin mutunci. Na gaji, na samu Abba na sanar masa.
Ina kuka ina roƙonsa, idan har ba da san ranka ba to a janye auren nan. Haka yasa Abba ya kira mu ne da kai da safe mana nasiha. Ta dakata, na ƙara jefa mata wata tambaya: ya kuka yi da Hafsat lokacin da ta kira ki, ta kira ta waya na tana neman ki? Sai murmushi wadda na lura ya bambanta da wancan na yaƙe da ta yi. Dimple ɗinta ya lotsa ya fito sosai. Ta ce, magana muka yi da ita na fahimta. Ta yi mini ƙorafin rashin zuwa bikinta da ban yi ba, alhalin ta aiko a kawo min IV. Na ba ta haƙuri, sai dai kawai na tsinci kaina da rashin sanar da ita batun aurenmu saboda gudun zargi. Na san sannan ba na son ranta ya soso. A haka muka rabu da ita, sai dai kuma ba na tunanin har yanzu ta san da batun aurenmu, duk da cewa dai ba ni da tabbas. Na gyaɗa kaina ina sauke ajiyar zuciya, na miƙe zaune sosai ina fuskantar ta, na jawo hannunta ina ƙoƙarin juyo da ita sosai. Ki dube ni Zahara, zan faɗa miki wata magana. Fata na ki yadda da abin da zan ce, babu ƙarya a ciki. Bana zuwa miki da batun wasa tun a baya, ballantana kuma a yanzu. Fatan za ki saurare ni, ki bani hankalinki. Muka dubi juna, ta gyaɗa kanta a sanye. Zahara, na so Hafsat so mai yawa, sannan kuma na ji ciwon rabuwa da ita, ba zan ɓoye miki ba, gaskiya na kenan. Ko bayan rabuwar mu ban taɓa zaton zan iya kallon wata ƴa mace da sunan so ba, sai dai kuma kasancewar bawa ba shi ke da iko da zuciyarsa ba, hakan ya sa rana ɗaya na tsinci kaina dumu-dumu cikin kogin sanki. A razana ta ƙara buɗe ido tana duba na, hakan ya sa na ƙara kafe ta da nawa idanun ina mai ƙara jaddada mata da yare na na daban. Ta sun koyar da kanta, na yi murmushi kaɗan. Ba na son ki yi mamaki ƙanwata, wallahi Ahmed a yanzu babu wata ƴa mace da take gabana idan ba ke ba. Wallahi Zahara ina son ki, na so son ki ne tun sa'ad da aka ɗaura aure na da ke. Na san kin jima kina fama da ciwon sona. Ƙwarai kuwa zan yi ƙoƙari na kawar miki da wannan ciwon ta hanyar sama miki nutsuwa da baki kulawa ta musamman. Zahara, fata na kada ki zarge ni da komai, ni dai ki amince ki yarda da ni. A yanzu ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Ta ƙara ɗago da kanta tana mai zifa na da kallo, sai da na ɗauke numfashi na lokaci kaɗan domin ƙwarai ban san Zahara da wannan kallo ba. Kallo ne mai tattare da abubuwa da yawa. Na ƙara murza hannuwanta a sanye na ce, kin amince da hakan? Idanunta suka ciko da ƙwalla, ta sakar min murmushi tana mai gyaɗa kanta. Na aminta da kai. Zuciyata ta yi sanyi, na maida mata da martanin murmushinta. A lokaci guda kuma hankali na ya koma kan fim ɗin da muke kallo. Jaruman da jarumin sun yi nasarar auren junansu. Na maida duba na ga Zahara ƙanwata, bayan wuya sai daɗi. Dubi fuskan Fuja, wato jarumar da ta fito Rani kenan, ita ce ta fito a matsayin Fuja a fim ɗin. Ta samu abin da take so, tana jin daɗi. Sai ki bar zubar da hawaye, ke ma ai dama bayan wuya aka ce sai daɗi ko. Ta yi dariya ta rufe fuskanta da tafin hannunta. Haka muka ini tare da Zahara, ban ƙara fita ko ina ba, sai dai dole bayan magariba na bar gida domin amsa kiran Anti Aisha. Wannan kenan. Har yanzu daga littafin Ahmadu kuke sauraron wannan labari. Littafin Rufaidat Umar Ibrahim ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa da tunatarwa. Labarin Ahmad. Wannan kenan. Na same ta tare da babbar 'yar kawuna Yaya Salma, ta maido da hankalinta a kaina. Ahmad, na kira ka ba dan komai ba sai dan na ƙara jaddada maka batun Zahara. Dan Allah Ahmad, kada ka ba mu kunya. Kaga dai a yadda aka yi auren nan naku, ka yi ƙoƙarin riƙe yarinyar nan da amana bisa gaskiya, kada ka biye wa mahaifiyarta. Kuma na tabbata Jummai bata bar maganan nan ba. Na san tana nan tana ƙoƙarin ɗaukar mataki. Na katse ta. Ƙwarai ƙwarai ma kuwa anti, don ko ɗazu da safe zuwa na gidan da zan gaishe su sai da ta tsere ni akan sai na saki Zahara. Anti Aisha da Yaya Salma suka sanya salati, ta yarfar da hannu tana duban Yaya Salma. Kin ji irin ta ba? Ai dama ni na san da ƙyar ita Jummai za ta yadda da ƙaddara, ashe dai tana nan akan bakanta. Yaya Salma ta taɓe baki. Ni wallahi matan abban nan suna bani mamaki. Gwara gwara za a ce Salame kenan, gwara waye kenan ta tadda mahaifiyarka ko Jummai waye, ba wani gwara a cikin su. Don haka ka bi ta a sannu a sannu. Na gyaɗa kaina. To anti, ba matsala. Suka ci gaba da bani shawarwari. Daga ƙarshe muka taɓa hira, sai bayan isha na samu daman komawa gida. Wannan kenan. Bayan na samu daman komawa gida ne, ta gama haɗuwa cikin riga da siket ɗinta na material baƙi mai adon fari. Zahara gwanar iya kwalliya ce, fuskan nan nata kamar matso kyanta ake daɗa yi.
Tana murmushi ta matsa gefe. Na ƙariso sosai cikin falon, hankali na yana gare ta. Ta mai da ƙofa ta rufe, tana juyowa ta haɗe. Na haɗe ta da jikina, na riƙe ta gamgam na matse. Sai ga mu nan muna numfarfashi dukanmu. Muryana ya sauya ya fara rawa, na ce, "Baby na." Shiru, bata amsa min ba. Na ɗan ɗago ta ina duban ta. "Baby na." Ta ƙara kura mini ido kawai a hankali, kuma leɓanta suka motsa kaɗan alamun amsa. Na yi murmushi ina mai riƙo fuskanta da tafin hannuna. "Sunanki, sunanki kenan daga yanzu. Ya miki daɗi ko kuwa?" Ta sunkuyar da idonta tana murmushi. Na ja ƙaramin tsaki kaɗan a raina, sannan na yi dariya ina mai jan hannunta zuwa kujera. "Kin gani fa bana son wannan kunyar, maganan gaskiya wallahi. Ko da yake ba laifinki ba ne, nawa ne, amma yau zan cire miki wannan kunya." Na ƙara shi maganan bayan na zauna kan kujera ina mai janyo ta jikina. Shiru, babu alamun magana. "Kin iya kwalliya, baby na, wallahi." Ta soma ƙoƙarin zamewa daga jikina, hakan yasa na sake ta, na ƙyale ta ta zauna kusa da ni tana mai kau da fuskanta gefe. "Ai ban kai ka ba." Na saki baki ina duban bakinta. Anya kuwa daga bakinta maganan ta fito? Ko da yake babu mamaki, babu abin da so baya sanyawa. Sai kuma ta rufe fuskanta alamun ta ji kunya. Na dariya, hankali na ya kai ga tebur ɗin nan. Na ga jerin kuloli ne na daban. Na dube ta, "To me aka tanadar mini?" Ta yi fari da idonta. "Sima mai daɗi." Na gyaɗa kai. "To mu je mana na yi wanka tukunna." Na ja hannunta muka nufi ɗaki. Ina tsayawa rage kayan jikina ne ta faɗa ban ɗaki ta haɗa min ruwan wanka. Kai ko da ta fito bata kalli inda nake ba ma, kanta na ƙasa ta nufi hanyar fita. Cikin zafin nama na juya na jawo ta. "Ina zuwa kuma? Ai zuwa zaki ki taya ni wankan ma ke zaki min." Ta maraice, "Kai haƙuri ya Ahmad, dan Allah." Na yi dariya matsoraciya kawai. "Na haƙura, amma fa gobe dole sai kin taya ni." Ta gimtse dariyar sannan ta gyaɗa kanta ta amince alamar hakan. Na yi gaba ina dariya. Har ƙarfe 10:30 muna zaune a falo kallo muke, hankali na gaba ɗaya ya tafi kan labaran duniya. Zahara kuma tuni ta soma gyangyaɗi. Na jikan kanta a bisa kafaɗata. Na waigo, tuni ta yi nisa. A hankali na soma kiran sunanta, shiru. Na shafi fuskanta, na miƙe zaune, tana amsawa har launin idanunta sun sauya, bacci ne fal a ciki. "Tashi mu tafi." Ta miƙe tana dogon hamma. Ɗakinta ta shige. Na kashe kayan kallon da fitilu. Ɗakin Zahara nima na nufa kai tsaye. Na telescope bakin ƙofa yanda idanuna suka ci karo da kyakkyawar suran matar tawa tana shirin zura rigar bacci. San bata lura da ni ba har ta ƙarisa zurawa. Riga ta sa pink mai hawa biyu, dogo, sai dai mai tsantsi ce. Sai a wannan lokaci muka haɗa ido. Kunya ta sa ta sauke kanta tana mai jan hulan da ta ciro ta rufe gashinta. Ni dai kamar an zona mini igiyar wuta haka na je ni, duk tsigar jikina tashi, babu abin da nake buƙata idan ba Zahara ba. Na ƙara kallon ta har lokacin tana tsaye a inda take. Na juya kamar zan tafi, sai dai ina, ba zan iya ba. Ba yadda za a yi na iya haƙura da abar sauna alhali tana matsayin halal a wajena. Na juya na rufe ƙofar sannan na nufi Zahara. Komai sai ya tsaya mini cak. Salati kawai nake yi cikin raina. Duk na bi na haɗa gumi duk da wadataccen iskan da yake ɗakin ɗin, ga fanka da ke kaɗawa. Na dubi Zahara idonta a rufe ruf. Na lura ta gama tsorata da abin da nake shirin aikatawa, sai dai ba a nan gizo ke saƙar ba. Na miƙe jikina a sanye, na ɗauki doguwar jallabiya ta da ke gefe na sa. A nan ne Zahara ta buɗe ido tana duba na cike da mamaki. Ba na son ci gaba da kallonta, da sauri sauri na bar ɗakin na koma nawa. Zama na yi akan gado na dafe kaina da hannu biyu. Ya salam, ya aka yi na kasa mai da Zahara cikakkiyar mace? Ya aka yi na kasa aiwatar da komai akan Zahara? Wannan masifa ce ta bi ta dame ni ba kaɗan ba. Idanuna suka kaɗa, wasu zafafan ƙwalla suka zubo min kumatuna akan kumatuna. Na san yanzu Zahara tana cikin damuwa, sai dai ni ɗin na fita damuwa. To ni dai a iya sani na lafiya ta ƙalau. Wannan wani irin lamari ne haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda ne ta maimaitawa a daren kenan. Ban yi bacci ba, kwana na ina addu'a. Bayan sallar asuba ne kuwa bacci mai ƙarfi ya ɗauke ni akan darduma. Cikin baccin na ji ana buga ƙofa ta. Na buɗe, jajayen idanuna ma sun na sauke akan ta. Ga mamaki na na ga ta sakar mini murmushi, sai na ɗaga. Daga gani kawai bai je ko ina ba, can ƙasan zuciyarta damuwa ce. Sai gaba ɗaya na ji nauyinta a idona tsaf cikin ƙananan kaya, riga da siket. Na miƙe zaune ina mai kawai da kallo daga gare ta. Na gefe da kaina cike da jin kunyarta. Ai abin kunya ne namiji kamar ni na kasa biya wa kaina da matata buƙata. Ka tashi mana yaya, kada fa ka makara, yanzu ƙarfe 9:30 fa.
Na dube ta sosai, yarinya mai haƙuri, ba ƙaramin ƙoƙarinta nake gani ba wajen ɓoye damuwarta. Duk da na san ba kowace mace ce ke da wannan haƙuri ba. Na yi murmushi kaɗan. Ok, haɗa min ruwa na fara wanka. Ta miƙe cikin sauri ta hanyar banɗaki, na fita da na bi ta da ido don har na mance, amma na kasa aiwatar mata da komai a kanta. Ta gama haɗuwa ta ko'ina. Allah sarki, ni Ahmad, ni Ahmadu. Allah ya yaye mini wannan matsalar da ban san da zamanta ba. Kwalla ta cika mini ido ganin tana niyyar fitowa. Na miƙe na soma rage kayan jikina, muka haɗa ido ta sunkuyar da kanta. Na gyaɗa kaina, ni ɗin ma bana son kallon ta saboda wani abu da ke taso min. Ban ƙara ce mata komai ba, na shige ban ɗaki. Bayan na yi wanka ne shiru, sai ƙarar ruwa ke tashi. Haka kuma a falon ma bayan na fito babu abin da ke tashi sai ƙaran cokali. Kowannen mu dai da tunaninsa nan. Na san gaba ɗaya tunaninmu bai wuce iri guda ɗaya ba, duk akan daren jiya. Na san ba dan ita ɗin mai kunya ba ce, tsab za ta tambaye ni abin da ya faru. Hakan ya sa na ajiye kofin shayin na dube ta. Baby na, in ta ɗago idanunta dara-daran nan ta dube ni, sai dai bata ce komai ba. Na kau da fuska daga gare ta. Ki yi haƙuri, jiya dai na ɓata miki rai ko? Ban san meye matsalar ba. Ta sunkuyar da kanta da sauri, na tabbata kunya ne ya kama ta. Kanta kawai ta iya gyaɗa min, bata ce komai ba. Zan ƙara magana, ta girgiza kanta. Don Allah kai haƙuri yaya, mu bar zancen, ya wuce. Na zuba mata ido kafin na miƙe ina murmushi. Shikenan, an bari, ta so ki raka ni. Ta miƙe na gaba ta bi ni. Ina gyaran karin hulata na dube ta, muka yi wa juna murmushi. Sannan na Allah ya kiyaye min kai, ya kawo kasuwa damin da kai lafiya. Na yi dariya ina shafan fuskanta. Amin baby na, zan yi kewarki. Ta yi murmushinta mai burgewa, nema kuma na maida mata da martani. Ai kuwa sai ta ƙara burge ni kamar kada na tafi, sai dai zaman nawa ma ba shi da wani amfani tunda babu abin da zan iya aikatawa. Ci gaba da zama a gidan ma azabtar da zuciyata ne kawai. Ya zama dole na tashi tsaye na dage da addu'a a kan lamarin nan. Na juya mata baya sai kuma na ɗauko sai na daki kula min da kanki. Ban ƙara sauraron abin da za ta ce ba, na gaba na hau mota. Misalin 5 na yamma muna zaune a benci na ƙofar shagona, Badamasi ya iso ya faka motar shi. Bayan ya ƙariso mun gaisa, muka koma gefe da shi yana murmushi. Ya dai mutumin, har ka fa canja fa. Na yi dariya. Haka ne ko? Da gaske wallahi ka yi kyau Ahmad, duk wanda ya ganka ya san ango kake. Na yi murmushi mai ciwo, na tuno matsalar da ke damu na cikin maganar zancen da zan ke masa. Na ce, yau ya su mami, yau fa nake tunanin shigowa wallahi. Ya harare ni kamar gaske. Ba zan yi maka rantsuwa ba akan ƙarya ba, ai wajen ka zan zo ba iyayena ba. Zan dai gaida iyayena ne ba. Da ma sai murmushi ya dace da hakan nema gobe nake sa ran za a kai lefena. Buɗe baki na, haba dai, abu ya iso kenan. Ya gyaɗa kai. Ƙwarai ma kuwa, na fi son a yi mana huta. Haba, na yi ta zama a goro kenan. Muka yi dariya. Gwara ni ma na yi auren na ji yadda ake ji kawai na huta. Na yi murmushi, ya dube ni yana mai nazari na. Anya Ahmad, wani abu ne yake damunka? Kana ɓoye min wani abu, na ganka so kula haka. Na gyara nutsuwata da tunanin amaryata kawai nake. Ba da ma sai dariya. Shegen sama kai, ko kunya na yanzu ba za ka ji ba. Zahara ce fa. Na yi dariya ina mai shafar suman kaina. Kai dai ba za ka mance da abu ba. To abin da ya faru ya riga faru ko to ya wuce. Ya jinjina kai. Gaskiya ne, ai komai yayi farko yana da ƙarshe. Nan dai na haɗu da Murja jiya a Sheffield. Na buɗe baki. A haba dai, wallahi kuwa har da baby boy ɗinta yana tafiya ma sosai. Idan ka gan shi kamar an tsaga kara dan kama yaron kaman wani balarabe. Na dariya. Allah sarki Murja, ai sai da ta tambaye ka, na ce mata kana nan lafiya, ka yi aure. Ta riƙe baki. Kai haba, da gaske kake? Badamasi ya yi aure? Yana mai kwaikwayon muryarta. Na ce mata eh to haka dai za a zauna ba ci gaba kenan. Ke yanzu ba ga ki da yaron ki ba, me sunan sa ma? Ta ce sunansa Jabir. Ta ce kaifa Badamasi yanzu yaran ka nawa? Sai ma ta bani dariya. Wallahi kawai na ce mata ban kai ga auren ba, na dai kusa. Ta ce to Allah ya maka zaɓi na gari. To a haka dai muka rabu bayan na yi wa yaron ta siyayyar kayan kwalam. Na yi murmushi. Allah sarki rayuwa, ai duk wata ɗiya mace darajarta da mutuncinta gidan aurenta. Badamasi ya ɗan taɓe baki. Wallahi kuwa, amma ai su wasu ba ganewa suke ba. Ko da yake wani sa'in fa laifin yana ga iyayenmu ne a takura wa ya mace wai lallai sai ta yi karatu mai zurfi ta gama kafin su aurar da ita. Wata tana son auren nan amma ina, iyayenta ne suke hanawa, wasu kuma laifin na 'ya'yan ne.
Haka fa sai kaga suna ta fama da mutane, suna faɗa da wani hali na daban. Na gyaɗa kaina, kai wannan haka lamarin yake. Allah dai ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Ba da ma sai ya amsa da amin. Nan dai Ahmad, kada ka so ka ga 'yan matan nan namu da muke sheƙe aya da su a baya, duk babu wacce bata yi aure ba a cikinsu. Gaba ɗaya sun yi aure, idan ban da shaye-shaye da yawon bin maza babu abin da suka sa a gaba. Wasu daga ciki su ne a yau wasu sun tafi Abuja, jibi wance ta tafi, Alhaji wane zai yi kaza da ita. Tsaki kawai ya ja yana girgiza kai cike da takaici. Wallahi Ahmad, sun bani tausayi. Ba a fi kwana 5 ba na haɗu da wata wai Saki na Yusha'u, ita ma duk 'yar kulob ɗin ne da muke shaƙatawa tare da su Haidar a baya. Ita ko take sanar da ni akwai wata Yasmin, ƙawarsu ce, ita ma ta mutu sanadin ciwon huhu da ta yi fama da shi. Babu amfanin rayuwar watsewa wallahi, mata da maza. Idan da za mu gane, da mun bar wannan rayuwar watsewa. Har yau dai ina mai jin takaicin cewa na taɓa kusantar wata ƴa mace ta hanyar haram. Ya yi shiru ya dafa kansa. Haba da Allah ba da masu, ai shi Ubangiji gafurur rahim ne. Abin da ya faru ya riga ya faru, ya wuce. Na tabbata Allah zai yafe maka. Allah dai ya shirya mana. Zamani ne ya canza, sai dai kawai fatan shirya. Ubangiji ya shirye mu. Ya sauke ajiyar zuciya. Haka ne, kamar da wasa dai muka yi sati 2 da aure, amma ban iya taɓuka komai ba ga Zahara. Hankali na ya tashi matuƙa sosai. Babu irin maganin da ban nema ba, har asibiti na je sun ce lafiya ta lau. Iyakar bincike sun yi mini daidai na gargajiya dai na nema, amma dai abin shiru kake ji. Duk wanda ya ganni ya san ina tare da damuwa. To ita kanta Zahara na san ta damu, sai dai kawai kasancewar ta ya mace mai alkunya ba ta nuna mini. Asali ma takan yi ƙoƙarin kawar mini da damuwa ta ne ta hanyar hirarraki masu daɗi. Kaga Ahmad, please ka sanar da ni damuwarka. Haba dan Allah, duk ka bi kara ne kamar ba ango ba, menene haka ne? Na yi shiru, ba ni da niyyar cewa komai. To idan na ce magana zan yi ma, me zan ce? Na ɗan ja ƙaramin tsaki. Kai ba wani abu ba ne fa, kwana biyun nan ne kawai na wani yanayi fa, shi ne kawai kaina ne yake yawan ciwo. Ba da ma sai wata yar dariya ya murmushi. Ahmad kenan, ƙarya ba ta maka kyau, ba ta da kyau, ba ta kyau a muhallin da ba nata ba kuma. Amma shi kenan, zan bar ka tunda na lura ba ka son ka sanar da ni. Allah ya shirye ka, ya yaye maka wannan hali naka. Dama na matsa ne saboda zan sani, ko babu komai zan maka addu'a. To shikenan. Ya haɗa hannuwansa a girje, juya kansa ɓangare guda. Na sauke ajiyar zuciya a sanye na ce, to ka yi haƙuri amini na, kwana biyun nan ne nake cikin matsala, kasala, matsalan da yake damuna ma babba kuwa. Hakan ne da na fara yi ya sanya shi juyowa. Ya juyo ni cike da neman fahimta da neman ƙarin bayani yana duba na. Na tare shi kafin ya samu jefo tambayarsa. Wallahi ba da masu tun aure na da Zahara na kasa aiwatar mata da komai. Na kasa aiwatar da komai a kanta, ban san ina matsalan take ba. Duk wani kuzari na na neme shi na rasa. Duk lokacin da nake tare da ita nake neman kuzari na na rasa. I don't know why. Ba da ma sai ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Ahmad, me yayi zafi yanzu? Wannan babbar matsalar shine wai kake ɓoyewa? Wannan ba abu ne da zaka ɓoye ba, abu ne da zaka faɗa a nemi maganinsa tun kafin lamarin ya ɓace. Ya ƙarisa yana mai riƙe haɓa, baki a buɗe. Na murmushin takaici. To ya za a yi haka? Wallahi ni fa nauyin faɗan wannan abu nake je dakatar da ni cike da faɗa. Yayi min faɗa kamar wani ubana, nauyi fa. Ka ce Ahmad, wannan ai kanka zaka cuta da matarka. Na yi mamaki ƙwarai, amma yanzu ma bata ɓaci ba, ya kamata mu nemi magani. Anya kuwa ba basir ba ne Ahmad? Na girgiza kai. Anya kuwa? Na sha magunguna asibiti, na sha na gargajiya. Kafin na kai ga nan ma sai da na je asibiti an bincike ni tsaf, sun ce lafiya ta lau ba da masu. To ni dai lamarin akwai ban tsoro. Mamaki ya hana ba da masu cewa ufan, sai dai tanye kuma jinjina kai yana fidda numfashi. To gaskiya lamarin addu'a yake buƙata. Haka ne. Cikin sanyin jiki na ce ni ma na yi wannan tunani kwana biyun nan dai da yin magana da Barama sai ya ɗauke ni muka je har wajen wani kawunsa, kasancewar malami ne mai bada taimako ta hanyar Allah ba ta kaucewa Allah ba. Kawu Mu'azzam, mun same shi a gidansa da ke Dogon Dogon Kaya. Bayan mun gaisa ne Badamasi ya sanar da shi matsala ta. Malamin nan ya dube ni yana mai nazari kafin ya tambaye ni yadda nake ji. Na yi masa bayanin komai a yadda nake je jinjina kai. Allah ya sauke. To insha Allahu zan taimaka maka da addu'a, kai ma sai kawai kai addu'o'i domin akwai bukatan addu'a.
Da zan baka na karya duk wani mugun abu da ke jikinka. Sannan ka samu ganyen magarya guda bakwai ɗanye, sai ka aza su akan dutse. Idan ka aza, sai ka niƙa su. Idan ka niƙa su, sai ka zuba su cikin ruwan nan mai tsarki, sai ka karanta isti'aza da bismillah, sannan sai ka karanta ayatul kursiyu kafa kafa biyu, aya, wayo Allah, ayatul kursiyu kafa ɗaya. Sannan kuma sai ka karanta aya ta 117 zuwa na 122 a cikin Suratul Araf. Abu na uku kuma sai ka karanta aya ta 79 zuwa ta 82 a cikin Suratul Yunus. Abu na huɗu kuma za ka karanta aya ta 65 zuwa ta 70 a cikin Suratul Ɗaye. Haka abu na biyar za ka karanta a cikin Suratul Kafirun aya na 6, sannan sai ka karanta Suratul Tauhid. Abu na bakwai kuma sai ka karanta Suratul Falaki. Abu na takwas ka karanta Nasi. Idan ka gama ka karanta su, sai ka tofa a ciki. Idan kai haka, sai ka kamfata a hannunka ka sha sau uku, sauran kuma sai ka yi wanka. To da yardan Allah ko ma menene zai bar jikinka, za ka samu lafiya. Na dubi kawu cike da girmamawa, Allah ya saka da alheri, amma zai fi na rubuta su ko saboda kar na manta? Ya ce hakan ne, ka min takarda da biro. Ya faɗi haka yana faɗa ina rubutawa har na gama, sannan ya bani wasu addu'o'i, muka yi sallama da shi. Bayan nayi da shi ya karɓi abin da yake daga gare ni, a cewarsa ya ɗauke ni tamkar ba da masu ne, don haka na je kawai, Allah ba da lafiya. Sati ɗaya da yin hakan ina yin kuwa aikin da ya bani, cikin ikon Allah da kaina na samu sauƙi saboda canjin da na ji a jikina. Addu'o'i ko koyaushe cikin yin su nake, ba dare ba ranar da na yi kwana 8 da somawa maganin ne kuwa, a daren bayan na dawo gida na tadda Zahara ta gama haɗuwa cikin ƙananan kaya, riga da wando waɗanda suka kama jikinta har ya zamana ina hangen jikinta da ƙirjinta. Da gudu ta taho ta rungume ni, na ƙanƙame ta domin a yanzu ta rage yawan kunyan nan tata. A shagwabance ta dube ni, kai yayana, don Allah dubi lokaci fa, tana mai nuna mini agogon da ke bangon falon ɗin, 11:30 fa yanzu dai. Gaskiya ne ba zan yarda da kaiwa daren nan ba. Kallo kawai nake binta da shi yayin da nake ƙoƙarin dannewa duk lokacin da muke tare. Abubuwan nan ne suka fara ƙoƙarin taso mini a yau. Yau na yau ɗin ma ya fi na koyaushe. Duk iya ƙoƙarina na dannewa, abin ya gagara kamar yadda na saba ya gagara. Na yi ƙarfin hali na gaba ina mai murmushi bayan na riƙo hannunta. Murya a dishe na ce, sorry baby na, yau ɗin nan na tsaya wani lissafi ne, sannan na biya gurin Abba don kai masa wani saƙo. Abinda ta ce kenan. Ok. Ko da na fito wani wanka, tuni ta cire min kayan da zan sa kamar yadda ta saba, sai dai ba ta ɗakin. Bayan na zura kayan bacci na, na nufi falon. Ko da muka ƙare ta shige don canza kaya. Na wuce ɗaki, babu jimawa sai ga ta ta shigo. Na tsayar da idanuna ina duban ta. Tuni yarinyar nan ta canza mini yanayi, yanayi na canza. Na lura da yadda take rikice, ta yi ƙasa da kanta. Ko da ta kwanta na yi niyyar share ta, sai dai a yau na ci alwashin gwada sa'ata ko Allah zai bani damar sanin Zahara. Hakan yasa na miƙe zaune ina bubbuga kafar ta. Zahara ta jiyo, na'am. To ki tashi mu yi sallah a yau, kin ji? Ta yi shiru, sai kuma ta ce ba ni da damar sallah ai. Zi ne kamar ta buga min guduma a tsakiyar kaina. Na ja dogon tsaki, kina za ki iya kwanciya. Daga haka na miƙe na bar ɗakin ina cike da baƙin ciki. A daren nan ban iya baccin kirki ba, ciwon mara ya addabe ni, sai da na je na jiƙa kanwa na sha tukunna, hakan ya sa ya ragu mini. Dole na miƙe na ɗauro alwala a banɗakin falon nan na tada iƙama. Da ƙyar bacci ya sace ni dab da asuba. To sai dai kuma kasancewar baccin wahala ne, kamar a kunne na na ji kiran sallah. Na miƙe ina salati, alhamdulillah komai ya lafa. Na ƙara shiga ban ɗakin falon na yi alwala har na nufi ƙofar ɗaki domin tashin ta, sai kuma na tuno cewar tana fashin sallah. Hakan ya sa na juya na fice zuwa masallaci. Ban shigo gidan ba ma sai da gari ya sha haske. Ɗaki na wayan na tadda babu Zahara, jikina ya sanye, sai kuma nadamar abin da na yi mata jiya ya dira mini. To ya zan yi idan har zan zauna kusa da ita? Dole ne na riƙa kallonta. Kallonta zai sa na shiga wani yanayi, gashi babu damar kusantar ta koda a bayan ma Bayan ma haƙuri nake yi da juriya, to ballantana kuma a yanzu da nake jin yanayi na ya daidaita, ai ba abin cewa komai, sai dai kawai na yi godiya ga Allah. Ba na son tunani ya ɗarsu a zuciyar matar tawa. Na juya na nufi ɗakin nata, tana kwance ta tura kanta cikin bargo, kasancewar lokacin sanyi ne. Ina jiyo shi shekarta, tausayinta ya mamaye ni. Na watsar da wancan batu da sauri kuma na haye gadon. Jin motsi na yasa ta ɗan yi ɗif. Na soma kiciniyar yaya bargon da nan ganin fuskan Zahara. Na kira cikin in kira sunanta cikin sigar lallashi, abin da ta amsa mini da shi Abinda ta iya faɗa kenan. Na janye bargon, sai kuma ta rufe fuskanta da tafin hannunta. Na janye su, hawaye suka kwaranyo kan hancinta. Na soma sharewa a gigice tare da cewar, "Subhanallah, baby na, me ya faru?" Ta ɗago idanunta ta watsa mini wani kallo. Na gane dai fushi take da ni, sannan ranta ya ɓaci akan abin da na mata jiya. Sai na ji san ban kyauta mata ba. Na jawo ta na ta fisge, na riƙe ta. Rikici take je. Na ce, "Dan girman Allah ki yi haƙuri mana, ki min aikin gafara, ki tausaya min ma. Jiya na nisanta da ke ne, na nisanta kaina ne gare ki saboda na rage jin abin da nake ji a kanki. Ban yi baccin kirki ba, na ƙwallafa wa raina abin da ban taɓa tsammanin ba zan samu ba a jiyan. Idan da a ce muna tare a shimfiɗa ɗaya, zan iya aikata abin da zai kasance sabo ga mahaliccina. Dole ne yasa na bar miki ɗakin kawai, ba wai don wani abu ba. Ki mini uzuri don Allah." Na lura ta yi sanyi, haka yasa na ƙara matsa na rungumo ta ita kanta. Kai ta kwantar da kanta bisa ƙirjina a sanye ta ce, "Ya Ahmad, ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri." Zuciyata ta yi sanyi, na sauke ajiyar zuciya, hannuna ɗaya cikin gashin kanta. Na ce, "Baby na, nema na saki kuka ko? I am sorry, it is okay." Ƙarshe dai muka koma bacci. Har kusan lokacin ban san lokacin da ta tashi ta, sai dai ɗigon ruwa kawai da na ji ne a fuskata. Na juyo a firgice, ta ja baya da sauri tana kyalkyalewa da dariya, tana sanye da wani gown yar kanti irin ta 'yan matan zamanin nan, hannunta riƙe da kofi ƙarami, sai dariya take. Na zuba mata ido, ta gama kashe min jiki. Ina dariya na miƙe daga gadon, ina shirin tafko ta yi waje a guje. Na mara mata baya muka shiga zagaye falo, har sai da na yi nasarar kama ta. Wa na kama? Ta shiga dariya. Dan Allah yaya na, kai haƙuri. Ina dariya na amshi kofin ruwan na ajiye kan tebur. A'a, waye ce ma ki zuba min ruwa? An gaya miki haka ake tashin mai gida ne? Ta turo baki. To kai haƙuri man da Allah yana, ba zan ƙara ba. Ai sai kin zo kin taya ni wanka. Ta zaro ido. Kai, ba zan iya ba, kai haƙuri dan Allah. Na bi ta da kallo bayan na sake ta ina murmushi. Ci gaba ta yi da kallo na, ina kallon ta nema. Wani tashin hankali ne. Na juya ina ɗaga mata hannu. To shi kenan. Idanuwanta suka yi kwalkwal kamar za ta yi kuka. Na shafi kumatanta. To my baby, rigimar da aka saba ko yau dai ki shirya, bayan la'asar zan zo mu je wani guri. Ta ɗan yi tsallen farin ciki. Da gaskiya yana? Na yi dariya sosai ma. Ki shirya kawai, sai mun je za ki gani. Ta yi dariya ita ma. To shi kenan, Allah ya dawo min da kai lafiya. Amin baby na. Haka muka dawo muka rabu da ba da son rai ba. Na ja mota na yi gaba ina ɗaga mata hannu, hakan ita ma. Mun gama haɗuwa cikin shadda iri ɗaya, sai dai bambancin ɗinki na maza da na mata. Shaddar lemon green ce, kasancewar mu farare sai muka hasku sosai. Na zagaya na buɗe mata ƙofar mota ta shiga, sannan na rufe, na zagaya na shiga nema. Motar ta ɗauki ƙamshi ne. Ta dube ni cikin sigar rigima, "Yaya na, ni fa baka sanar da ni ina zaka kai ni ba." Na yi murmushi ina mai yin ribas da motar. Idan muka je zaki gani. Ban tsaya ko ina ba sai gidan Bahijja. Na dubi Zahara wacce ta saki baki tana kallon gidan, domin dai bata taɓa zuwa gidan yar uwar tata ba, kamar yadda ita ma Bahijja bata zo ba, haka yasa bata san gidan ba. Na rufe mata baki da hannuna ina dariya. Me aka yi? To ke dai ki nitsu mu shiga. Jiki a sanye ta fito, ni ma na buɗe na fito ina duban ta yayin da ta zagayo ita ma ni ɗin take kallo tana mai washe baki. Sai kuma ta marere ce, "Please, gidan waye nan?" Na yi murmushi. Ikon Allah, abin da gashi za mu shiga, ai sai ki tsaya ki gani. Na ja hannunta muka shiga da sallamar mu. Bahijja da take riƙe da plate tana niyyar shiga kicin ta juyo, mamaki ya kama Zahara, ta saki ihu ta yadda plate nan da jakar hannunta ita ma ta dire. Suna dariya suka rungumi juna cike da farin ciki ya cika su. Ihun su ne fito da Yarima da saurinsa na sunkuya da ɗaukar wa Zahara jakarta, ya saki ajiyar zuciya yana dariya ya nufo ni. Wallahi har sun tsorata ni matan nan. Muka yi dariya muka tafa muna kallon su suna kuskus, sai kuma aka tafke. Bahijja na kyalkyalewa da dariya ta ce, "Shegiya." Ina murmushi na ce, "To kun fara ko gulmarwa ake yi? Ke kuma ko ciki ba zai Ko ciki ba za ki shigar da mu ba ne kin bar mu a nan? Haka dama kike yi wa bakin naki. Ta yi dariya tana riƙe da hannun Zahara. Taho da Allah, haba ɗan uwana na kaina. To a yi haƙuri ku zauna mana, za mu shiga. Bayan an gaisa kuma ake hira ba kaɗan ba, ƙarshe kuma Bahijja ta ja Zahara zuwa ɗaki suka yi ciki. Na dakatar da ita da cewa ni fa ban yarda da kulle kai a ɗakin nan ba, baby na, idan fa ta faɗa miki wani abu fa ya fice ta nan kawai na gaya miki. Ta ƙarshe ina mai kwatance da kunnuwana. Muka yi dariya gaba ɗaya. Bahijja ta ce, tabɗi, haba ɗan uwana, ai ba wani abin da zan faɗa mata, kai dai kawai a shakur me. Muka yi dariya a nan ma har Zahara ba mu koma gida ba. A nan na barta wajen 8 na zo, har dai aka yi kwanaki 5 ina cikin wani yanayi. Ana shiga na a wannan karon kuwa a gajiye na ci karo da Zahara tana sallah a falo. Zuciyata ta yi fari kal, haka yasa na juya na fita can bakin titi. Na ban tsaya ko ina ba sai wajen Ya'u mai kaza. Na saya kaza har ta 1000 na riko, sai kamshi ke tashi. Na nufi gida, ina buɗewa na miƙe tsaye tana duban ƙofar a firgice, sai kuma ta dafe ƙirji tana mai sakin ajiyar zuciya da murmushi kan fuskan nan nata daban gajiya da kallo. Na tsorata fa wallahi, na ga ka shigo sai kuma ka juya ka fice, na ɗauka ko ba lafiya ba lafiya ba ne. Na yi murmushi, lafiya lau baby na, tsarabar ki da na manta ban taho da shi ba, kin gan shi nan. Na ɗan ɗaga ledar hannuna kaɗan ta kalla, sannan ta yi murmushi tana duba na da alamun tambaya. Na yi gaba ina mai ajiyewa kan tebur, ɗauko flas ɗin nan ki sanya kafin na fito. Ta amsa da to. Na tafi ina waiwayanta, ni kaina na san yadda nake ji. Bayan fitowa ne na tadda ita a zaune tana bin karatun Alƙur'ani wadda aka sanya a tashar Almaz. Na zauna har sai da aka kai ƙarshen Suratul Kahafi kafi. Na rage murya, baby na, kowa kawo mana abinci don Allah mu ci. Ta miƙe to ta fara shiga kicin ta ɗauko ledar da ake shimfiɗawa ta malale a wurin nan a gabana kafin ta jera kulolin da ruwa da jog ɗauke da zoɓo. Muna ce ina kallon ta sai da ta gaji ta ajiye cokali tana dariya, wai hana lafiya? Na yi murmushi, idanuna har ciki har lokacin ban iya ɗauke su daga gare ta ba. Na ja hancinta kaɗan. Gaskiya kin yi min kyau ba kaɗan ba yau. Ta ɗan yi ƙara tana mai riƙe hancinta. Kai yana da zafi fa. Ai ke ce da wani irin zance. Menene idan na more kallon ki matsayin ki na masoyiya kuma sahiba a gare ni, matata, uwar 'ya'yana? Kanta a ƙasa tana murmushi. Na ɗauki cinyar kaza. Yayin da na yaki cinyar kaza, maza karɓa ki ci. Ta shagwaɓe fuska, ne dai sai dai ka bani. Yanda ta narke fuska ne yasa ta ƙara rikitar da ni. Na janyo ta, oya matso nan kusa, ki matso kusa da ni. Ta matso, na shigar da ita, na shiga ciyar da ita har sai da na tabbatar ta ƙoshi. Na taimaka mata muka kwashe kayan nan, na fito na zauna yayin da ta yi ɗaki na bi ta da kallo. Ina jin wani abu. Na zura wa TV ido, sai dai ban san me ake yi ba, bana fahimtar komai. Tunani na yana gare ta. Na miƙe na kashe kayan kallon da fitilu, sai daidai nan ta buɗe ƙofar ɗakin ta wadda nan ɗin ma ta kashe fitilarsa. Haka yasa ban iya hango irin shigarta ba sai ƙamshin da ya ratsa hanci na. Yaya na, har zaka kwanta kenan? Ban bari ta kai ƙarshe ba na lalubo ta na janyo ta jikina. Tun a nan hankali na soma fita daga jikin jikina. Ta soma shirin kuka. Dan Allah yana kai haƙuri mana. Na ɗago fuskata duk da duhun da ya mamaye ɗakin nan, cikin wata murya na ce, sorry baby na. Daga haka na ɗaga ta na yi ɗaki. Sai a lokacin na gigice da ganin shigarta. Cikin ikon Allah kuma sai batun sallah ya faɗo min. Na dube ta, tashi maza da Allah zai ki ɗauro alwala. Miƙewa ta shiga ta soma shiga. Bayan fitowar ta nema na faɗa na yi alwala, mun yi nafila nan raka'a biyu, sannan na shiga jero mana addu'o'i. Bayan addu'o'i, kafin na dafa kanta na yi addu'a bisa sunna. Daren ranar ban iya rintsawa ba. Lallai na yarda aure rahama ne, aure ni'ima ne, aure daɗi ne, ƙwarai na yarda da haka. Da asuba bayan mun idar da sallah, kallo kawai nake bin Zahara da shi. Na sakar mata murmushi gaba ɗaya, ita kuwa kanta na ƙasa, bata san ko kallon in ba ta son kallon inda nake. Fuskan nan nata a daure, ita wai a dole fushi take yi da ni yau, ko gaisuwar ma ba zan samu ba ne. A ciki ciki ta ce, barka da asuba. Na amsa ina mai murmushi kafin na miƙe na ɗauke ta. Ɗaukanta ne har kan gado na ajiye ta, tana sussunne kanta. Na jawo ta jikina, da kin bar wannan kunyar matawa haka bebe na, ba zan iya rabuwa da ke ba. Ta soma kukan shagwaba, ni dai don Allah ka bar ni, bacci nake ji.
Na tura hannuna ɗaya cikin gashin kanta, babu abin da zan miki, baccin za mu yi ai. A satin nan dai babu inda na fita. Tasi'u na bari yake kula da shagon, iyakaci ya zo da daddare mu yi lissafi, don yanzu cikin hukuncin Allah komai na ƙara ci gaba. Soyayya mai tsafta muka fara gudanarwa. Kwana na 6 ina makale a gida. Badamasi ya zo bayan sun gaisa da Zahara cikin wasa ya ce, amarya kin ɓoye angonki, ko masallaci baya zuwa bare mu haɗu. Ta yi dariya, kai ya Badamasi har ma da zolaya ne. Na yi dariya, babu rabu da shi da Allah bebi na, sharri yake neman yi mana. Ya ce ba wani sharrin nan, kai da Allah yaushe rabon kama rabona da kai. Na harare shi cikin wasa, ko ba komai ai muna waya. Wayar da wayar dawa. Ina ce ni ne nake neman ka. Muka yi dariya lokacin Zahara ta bar falon. Na ji ya ishe ni hakan nan, kai ɗin ma wa ya san shariyar da kai, shariyar da za ka yi mana in kai aure. To gwara ni wayata a kunne take koyaushe. Muna ƙara darawa. Badamasi ya shafi somar kansa, shige shege mutumina, wallahi ka canza, lallai aure da daɗi, aure ni'ima ne. Na yi murmushi, eh to zauna dai garin kallon ruwa ko a ɗaure ma kafa. Na yi dariya, ya murmushi zai yi magana, wayata ta yi ƙara, na duba sunan Abba ne. Na dubi Badamasi, to fa kwana 2 ban je ga Abba ba sai dai waya. Allah dai ya sa lafiya. Na ga ina mai na ɗaga ina sallama, bayan ya amsa ya sanar da ni cewa na zo yana nema na. Lallai ka muka ajiye. Na dubi Badamasi, ai fita ya kama ni, Abba na nema na. Badamasi ya miƙe, nema na mara mishi baya. Allah dai ya sa lafiya, amin dai. Yayi gaba yana cewa to ka same ni a waje. Oke. Na samu Zahara zaune gefen gado tana danne dannenta a waya. Tana gani na ta ɗauke fuskanta ɗauke da murmushi. Na sumbaci leɓɓanta, bebi na zan je, Abba na nema na. Ta riƙe hannuna, alamun firgici tattare da ita. Ina fatan lafiya. Na sanya ɗaya hannuna akan akanta ina mai jinjina kaina. Kada ki damu kanki, kairan ne insha Allahu. Ta miƙe tsaye har ƙofa ta mini rakiya. To sai na dawo ko. Ta langwaɓe kanta, Allah ya damin da kai lafiya yayana na. Na lakaci hancinta, amin bebi na, ki kula da ni, ki kula da kanki. Na faɗi haka ina shafan cikinta, ki kula min da shi. Cikin sigar wasa ta baya tana dariya, sannan ta rufe fuska da hannu. Kai yayana, ni dai ba ni da komai. Na yi dariya, idan na dawo za ki yi komai ai. Sai an jima. Na fice na barta tana dariya. Ba da masu kuwa tuni yana mota. Na ƙarisa, ya ja ƙaramin tsaki. Ka bi ka dami mutane, ka ga dama kenan. To ya za a yi mutum mai iyali ai sai a hankali, kaga ba goro ba ne bare tuzuru. Muka yi dariya, jinjina kai. Za ka yi bayani ya hanyar? Na yi bayani. Za ka zo mu wuce tare ne? Na zagaya na shiga muka tafi. Ganin su Abba da kawo mun tare a tsaye a tsakar gidan, gefe kuma inna ne ke rusa kuka. Anti Amarya yana daga bakin ƙofa, ita ma dai duk bala'inta jikinta ya nuna alamun sanyi. Na ƙarisa, sallamar da ban yi iya yin ta ba kenan. Na ƙarisa, leɓɓana ne kawai ke motsi. Na dubi Abba kafin na dubi kawo Mutari. Tun kan na kai ga tambayar abin da ya shige mini duhu, kawo Mutari ya katse ni. Ahmad, ka ƙara so ashe? Gaba ɗaya hankalinsu sai ya dawo gare ni. Abba ya dafa kafaɗa ta, kun yi waya da yayanka a satin nan? Na girgiza kaina a sanye, a ko kusa. Inna ta ƙara ɗaga murya, shi kenan dai maganar Firdausi ta tabbata. Sun kama mini ɗa, ya zama dole a ɗauki mataki. Na shiga uku ne Salamatu. Ta ɗora hannu a kai tana rusa ihu. Na ƙara rikicewa, me yake faruwa Abba? Abba ya juya ga inna, haba Salamatu, kamar ba musulma ba, dan Allah ke yi shiru mana, abin da ba a tabbatar ba idan ma hakan ne ya za mu yi? Dole dai sai an yi haƙuri har Allah ya fito da shi. Ni dai kaina ya ƙara ƙulluwa ne. Abba ya juyo dube ni, Ahmad, yarinyar nan sai Firdausi ta bugo take sanar da mu cewa yayanka ya zane ta, ita amaryar tasa ya zane Hamida, mahaifinta kuma ya sa an tsare shi a police station. Subhanallah, me ya kai shi ga dukan mace kuma? Kawo Mutari ya ce abin da ba mu tabbatar ba fa kenan. Yanzu dole a je can ɗin domin tabbatar da maganar. Sai Alhaji Mahadi ma a nan ya kira, aka kira wayar sai ya ki ɗagawa, ƙarshe ma kashe wayar ya gaba ɗaya. Haka yasa muke zaton akwai ƙamshin gaskiya a maganar Firdausi. Ban ji daɗin wannan magana ba sam, ko da yake da a ce sun ji magana da ba haka ba. Ai dama an ce kwaɗayi mabuɗin wahala. A nan dai muka shirya da su Abba cewa da safe za mu yi sammako mu je Lagos. Ban koma gidan ba sai da na biya gurin Anti Aisha tana Kwasar tuwon ta juyo ta dube ni, ikon Allah, wata sabon gani Ahmad. Na yi dariya, haba antina, wannan watan ai koyaushe ma yana nan. Ta yi dariya ita ma a nan. A'a Ahmad, yaushe rabon da na saka a idona? Yar wayar tawa ma ta lalace, ballantana na san ko ka bugo mu gaisa. Na zauna kan tabarma lokacin dariya nake, wayo Allah, shi yasa na yi ta gwada lambar ki bai baya shiga, ashe ba ta aiki. Ta harare ni fuskanta ɗauke da murmushi, sannan ta juyo tana ci gaba da kwasar to. Ahmad, gaba ɗaya a sanye kake fa, akwai matsala ne? Na ja ƙaramin tsaki ina shafa kaina. Wallahi wata matsala ce daban ta kunno kai. Ya Usman ne wasu rikinsa na can Lagos ya sanya an kulle shi saboda ya daki yarsa. Anti Aisha ta tsaya cak ta bar kwasan toto. Lallai kam, inna lillahi, garin ya shi kuma abin da ya same shi kenan? Wani karambani ne kai shi dukan yar mutane? Na taɓe baki kaɗan. Tsautsayi ne kawai, ina jin ma dama ita fa yarinyar nan ba wani mutunci ne take da shi ba, kuma mutuncin danginsa ba gani take yi ba. Yanzu wa ya san me ya haɗa su? Shi ma dai kwaɗayinsa ne ya ja masa. Anti Aisha ta girgiza kai. To Allah ya kyauta, dama kwaɗayi shi ke kai mutum tashar wahala. Wannan haka yake. Haka muka yi ta tattauna magana, daga ƙarshe na mata sallama. Zahra ta buɗe min ƙofa, na lura a firgice take, ta bani hanya na shigo. Ba ta burin na furta mata wani abu, ta hau tambaya, yaya na lafiya kuwa? Wani abu ne ya faru? Ka daɗe baka dawo ba. Na sakar mata murmushi, na ja hannunta muka zauna kan kujera. Lafiya lau, na biya gidan mamaki ne kawai. Na san ta gane wacce nake nufi. Ta dafa ƙirji tana mai sakin ajiyar zuciya. To alhamdulillah. Na girgiza mata kai. Kada ki damu, ba wani abin tashi hankali ba ne. Gobe ma Lagos za mu nufa ni da Abba. Ta zaro ido, kamar yaya? Na riƙe ta. Kada fa ki tashi hankalinki baby na, ba wani abu ba ne, na ga miki. Yayanki ne dai bai ji daɗi ba, kwana 2 shine za mu duba shi. Ta yi raurau da ido tana za su zubo da ruwa. Na tallafo fuskan nan nata, kada ki damu, jikin nan da sauƙi. Ta jinjina kai a sanye ta ce kenan, Allah ya ƙara lafiya. Yanzu gobe da safe za ku wuce. Na gano tarin damuwan da ke fuskanta, na yi murmushi kaɗan. Ni kaina na san zan yi kewanta insha Allahu. Tana riƙe da jakata bayan na shiga mota, ta buɗe min mazaunin kusa da direba, ita ma ta sanya jakan nan. Gaba ɗaya fuskanta ta nuna mini rashin jin daɗinta. Na riƙo haɓar ta, haba bebe na, don Allah ki saki fuskan ki, so kike yi na tafi hankali na a tashi? Ta girgiza kai, sai kuma ta saki murmushi. A'a, shikenan, to Allah ya kiyaye mini kai, ya kai ku lafiya, ya dawo da ku lafiya. Na yi dariya. Yawwa bebe na, ko ke fa? Amin. Ki buga ki gaida Abba, kin ji ko? Ta gyaɗa kanta tana matsawa gefe. Na tashi mota ina ɗaga mata hannu har na bar layin cike da kewar matata. Abba ma tuni ya shirya, ne kawai yake jira. Ya shiga motar bayan na mai da jakunkunan namu baya, ya dube ni. Mu biya can wajen goggo mu ɗauki ya kawo mun tare. To gadan-gadan muka kama hanyar Lagos. Tafiya ce mai nisa, sallah da cin abinci kaɗai yake sai da mu. Ba mu tsaya ba ko ina, ba mu isa Lagos ba sai ƙarfe 1 dare. Gaba ɗayan mu a gaje muke, sai da muka shigo gari sannan na soma niyyar kiran Firdausi. Abba ya dakatar da ni ya ce mu nemi hotel kawai. Hakan kuwa aka yi, hotel muka nema. Ɗaki biyu muka kama, Abba da kawu waje ɗaya ne kuma a ɗaki ɗaya. Da ƙyar na iya yin wanka, na bi lafiyar gado. Bebi na ta faɗo min a rai. Gaɓoɓi na kuwa banda ciwo ba abin da suke. Miƙe na zaune, na buɗe jakata, na kurɓi ruwa, na ɗauko wadda ba na rabo da shi, na sha na sha. Ina faɗin ashe dai tuƙi akwai wahala har haka. Lallai kan wannan tafiya ce mai nisa ga sanya ciwon jiki. Na kai duba na ga wayata wadda ta mutu. Da ƙyar na iya miƙewa, na ɗauko, na jona caji, na zura wayar, zira mata ido daga kwance. Burina ya ɗan yi caji na samu na kira Zahara, don na san hankalinta ba a kwance yake ba. Sai dai kuma gajiyar da take tattare da ni yasa ban san da aka yi nan nauyin bacci ya ɗauke ni ba. Ni dai ban farka ba sai da na ji ana ƙwanƙwasa min ƙofa. Na miƙe, idanuna cike da bacci, na dubi gari, tuni yayi haske kaɗan. Subhanallah, kada dai gari ya waye ban yi sallah ba. Na miƙe hanzarta na buɗe. Abba tuni ya yi wanka, ya sauya kaya. Ka yi sallah kuwa? Na girgiza kai, a'a. Haba, wallahi makara na. Subhanallah, to ka hanzarta gabatarwa, ya aka yi ka makara? Ya juya ya tafi nema na ban ɗaki. Ƙarfe 8 wadda tuni mun kammala komai. Na fito daga wanka da karin safe duka na gama, mun fito kai tsaye Victoria Island muka nufa, inda nan ne gidan ya Usman yake. Ƙerarren gida ne, na gani na faɗa. Na yi hon, mai gadi ya wangame, wani inyamuri ne. Maimakon ya buɗe sai ya taho min daga Ya taho min domin ya ga ko su waye. Abba ne ya leƙo nan ya shaida fuskansa, ya ɗan rusuna ya gaishe shi. Abba ya amsa, sannan ya wuce ya buɗe mana. Bayan na faka ne muka fito muka nufi cikin gida. Anti Firdausi ce ta fito sanye da hijabi, idanunta duk a kumbure, tana ganin mu ta ɗan rusuna ta ba mu hanya. Abba, sannunku da zuwa, bismillah. Muka shige. Yaronta da ke rarrafe, wato Imam, ya tsaya yana duban mu, kasancewar bai san mu ba. Muka zauna, ta ƙaraso cikin ladabi ta gaida Abba, ni ma na gaida ta. Muryar ta a sanye ta ce, "Ai na ɗauka tun jiya za ku zo, na ji an ce kun taho." Kawu ya jinjina kai yana murmushi. "Mun so hakan, to sai dai kasancewar dare yayi shi yasa muka kama hotel, a nan muka kwana." Ta gyaɗa kai. Na ja Imam ina masa wasa. Abba ya dube ta, "Ya ake ciki game da yaron nan?" Idan ta ya ciko da ƙwalla kamar mai murya na rawa ta ce, "Wallahi ne ma har yau ban samu ganin sa ba. Abba cewa yayi ma kada na ƙara wahalar da kaina da zuwa station ɗin nan, domin ba za su bar ni na gan shi ba, umarni aka ba su." Hawaye suka zubo mata, ta sa gefen hijabinta tana sharewa. Muka jinjina maganar ta. Kawo ya ce, "A'a, to wai me ya jawo Usman ya daki ita Hamida ne?" Muryanta na rawa ta ce, "Ni dai ina zaune a falo sai na ga Hamida ta sauko daga sama a fusace, tana rataye da jaka, ga ƙaramin gyale a yafe a jikinta. Shi ma kuma na ga ya biyo ta da sauri yana faɗin, 'Baki isa ki fita daga gidan nan ba Hamida, na faɗa miki bana son yawan yawace yawacen nan. To na gaji da wannan yawace yawacen, ke baki da aiki sai dai kawai ki dinka bin ƙawayenki kuna fita yawo, ƙawaye ba ma musulmai ba, ƙawayen ma arna waɗanda za su dagula miki lissafi da wani ɗangalallen suke. To wallahi ba zan ɗauka ba, na gaji. Ke ba a koya miki tarbiyya a gidanku ba ne? Shi aure an faɗa miki abin wasa ne? Ko da yaushe daga fati sai za ki tafi birthday na wancan ƙawar taki, sai wancan yar iskan za ki tafi, duk kiristoci wannan iskanci haka." Hakan da ya faɗa ne ya fusata Hamida, ta hau faɗa masa baƙaƙen maganganu, wai a ƙarƙashin ubanta yake, don haka dole ne ya bar ta yadda ta so. Kamar yadda uban nata zai juya shi da ikonsa, haka ita ma take da ikon juya shi, kuma bai isa ya hana ta yin komai a yadda ta so ba. Gama faɗin haka ke da wuya ta juya za ta tafi. Bayan ta ja masa dogon tsaki ya fisgo ta, ta dawo ce, "Babu inda zaki je ba, wannan gidana ne, da kuɗin albashina na gina shi, ke kuma iko na ce, dole ki bi umarni na. An gaya miki kuɗi hauka ne? Dan kawai kina yar ogana shikenan sai ki watsa mini kashi ban ɗauki mataki akan ki ba? To billahi lazi baki isa ba. Idan kika sa kafar ki kika fita daga kofan gidan nan, sai na nuna miki waye ne." Ta fusata ta hau masifa, wai sai ta ga wadda ya isa ya hana ta fita. Haka yasa ta fita a fusace za ta fice, shi kuma ya zuciya ya fisgo ta ya hau dukanta. Duk iyakar ƙoƙari na dan na ƙwace ta, abu ya gagara, har yana neman haɗawa da ni magani. Ganin yadda dukan yayi yawa ne yasa na fita waje don neman agaji na masu aiki. Da ƙyar aka ƙwace ta, shi kuma ya koma samansa a matuƙar fusace. Da ƙyar muka ɗauke ta muka sa a mota aka yi asibiti. Ba mu fi minti 20 ba sai gashi ya iso shi ma, nadama ce ƙarara a fuskansa. Sai ga maman Hamida ita ma ta iso a gigice, ta tambaye mu ina Hamida. Na sanar da ita tana ciki. Sai dai kawai muka ga ta fito ta harare Abban Imam, ta ɗauki waya ta kira baban Hamida. Bayan ta ajiye ta ce wa yaya, ai ba jaka aka kawo masa ba, wato shi har ya zama butulu, ashe ya manta a ƙarƙashin ubanta yake ake. To daga nan kuma muna nan wajen da lokacin Hamida an wanke mata raunukan jikinta. Ya taso ya tsaya ta saurare shi, amma bata ba shi damar haka ba, har mahaifin Hamida ya iso da 'yan sanda. Bai yi wata wata bai wanka ma yaya mari, sannan ya umarce su da su tafi da shi. Ina roƙon sa ma ya yi haƙuri, amma bai saurare ni ba. Haka ina ji ina gani suka tafi da shi, yana cewa na koma gida ba komai. A daidai nan ne kukanta ya ƙara ƙarfi sosai, ta girgiza kanta. "Wallahi Abba ba shi da laifi ko kaɗan, don baka ga zagin da Hamida ke masa ba ne, kuma tun dama can ɗin ba wani shiri suke yi ba. Abubuwan babu daɗi, tana gayyato ƙawayenta, ‘'ya'yan arna ne, wata ran ma ƙawayen nata har da maza za su zo su cika gidan nan da hayaniya, ba za su bar gidan nan ba sai wajen tsakiyar dare. Bai isa ya kwaɓe ta ba, sai da abin da take so za ta yi, hakan yake binta." Ta yi shiru saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Muka yi shiru muka rasa abin cewa, kowannen mu abin da yake zuciyarsa daban. Ni kam na tausaya wa ya Usman, sai dai kuma na fi tausayin Anti Firdausi wacce bata ji ba bata gani ba an sanya ta a damuwa. Ai shi kam shi ne ya jawo wa kansa, inda bai auren kuɗi ba da duk haka bai faru ba.
Kawu ya numfasa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya kyauta. Abba a fusace ce, amin dai. Wallahi tun farko zuciyata bata yi na'am da batun auren yaron nan ba. Tsabar naci irin na uwarsa ya dasa mini da yasa na yarda. Ni dai ba abin da zan ce, kai dai mai Muhammad, yanzu ko ma menene ya riga ya wuce, kawai dai abin da za a yi mu je har wurin Alhaji Mahadin mu bashi haƙuri kawai. Babu nisa sosai tsakanin gidan ne da Alhaji na Mahadi yasa ya Usman duk unguwa ɗaya suke zaune. Nan da nan suka iso gidan. Katon gida ne na gaske, gaba ɗaya dai sai da suka rena gidan ya Usman akan na Alhaji Mahadi. Na sauke ajiyar zuciya ina mai gode wa Allah da irin namu muhallin. Na soma wani yana sanye da kaya irin na masu gadi. Sannu, daga ina? Ya ɗan yi hausansa, kasancewar ba Bahaushe ba ne. Na ce Alhaji muke son gani. Ya ɗan sake fuska, oga ai ya tafi ofis, sai dai zuwa dare zai da. Muka yi shiru. Na dube Abba don jin me za su ce, sai Abba ya ce oke, mun gode. Ya ɗauki waya ya kira shi, har ta katse bai ɗauka ba, sai kawai a na biyun ne ya ɗauka. Suna ta magana da Abba, na lura yana magana ne a sanye. Abban can kuma ya ce to yanzu shikenan, Allah ya kai mu, sai an jima. Bayan ya ajiye, kawo tambaye shi a kuka yi. Abba ya jinjina kai, gaskiya ya ɗauka da zafi da yawa. Farko cewa yana da ayyuka, ba zai saurare mu ba, ba zai samu ganin mu ba, amma daga baya kuma ya ce mu haɗu a gidan nasa da misalin 5 na yamma. Na lura Abba a fusace yake, ya soma yarfar da wani irin gumi, ya soma faɗa, duk yaron nan ne ya jawo wa mutane wulaƙanci, dole ma ya tattara ya bar garin nan don girma da girma da mutunci, girma na da mutunci na ba zai yi rinka zubar min ba. Abba fa bai daina faɗa ba, faɗa yake yi, muna ba shi haƙuri har muka isa gidan bai daina faɗa ba. Anti Firdausi ta tambaye ni ko lafiya, kawo ya tare, babu komai, lafiya laukin ji, don haka kada ki damu, yanzu za ki gane ofis ɗin mijin nan naki inda yake ofishin ɗin. Ta gyaɗa kai, zan gane kawo. Kawo ya dubi Abba, to mu je. Abba ya ce shi san ba zai je ga ya Usman ba, ya so mu maida shi can hotel, amma Anti Firdausi ta roƙe shi mu zauna a nan tunda akwai ɓangaren baƙi, sai muka zauna. Da ƙyar Abba ya amince muka bar shi a nan, yayin da ta raka shi ta dawo muka wuce. Daga nan muka biya hotel ɗin don ɗauko kayanmu a mota. Ko wannan mu ya yi shiri kafin kawo ya yi nisa. Oh Allah, wannan lamari, to Allah ya shige mana gaba, muka amsa da amin. Unguwar Ikeja nan muka je. Sajan da ke wurin yana ganin Anti Firdausi ya ɗaure fuska. You again? Ya faɗi haka yana duban ta, ta dube mu a tsorace. Na matsa ina mai gaishe shi, ya amsa a daƙile. Na faɗa masa wanda muka zo gani, ya yi shiru yana ci gaba da rubuce-rubucensa. Hakan ya sa raina soma ɓaci. Mun kai minti 5 ban ce masa ƙala ba kafin ya ɗago kansa. Ku yi haƙuri, ba za ku samu ganinsa ba, wannan umarnin oganmu ne, ya ce kada kowa ya gan shi. Haba ofisa, ka taimaka mana mu gan shi da Allah. Mun fi rabin awa a nan muna magiya, har sai da na haɗa da sunansa, na haɗa masa wani abin, sannan ya dube mu fuska a sake. Shikenan, yau yanzu dai oga baya nan, zan bar ku ku gan shi na lokaci kaɗan, amma ku yi sauri fa. Muka yi godiya, ce mu biyo shi. Wani ɗaki ya kai mu sannan ya tafi. Sai gashi sun dawo tare da Usman, wadda gaba ɗaya fuskansa ta kumbura da duka wadda ya sha, da ƙyar yake tafiya. Muka miƙe kowannen mu a razana. Firdausi kuka take yi. Usman ya ƙariso, ya sa hannunsa ya dafa kafaɗa ta ana da na kawo, muryarsa da ƙyar take fita. Kawo, kawo, ku ne? Ahmad, kai ne? Kawo, kun ga yadda azzaluman nan suka mini. Sai hawaye yake zuba daga idonsa. Ni kaina sai da ya bani tausayi. Na rungume yayan nan na ina hawaye. Kawo cikin dakiya ya ce, kai Ahmadu, me ne haka? Kwantar masa da hankali za ka yi, amma wai sai ka taya shi kuka. Ba na son shiririta. Na ɗago ina dukar da kaina, ba na son ƙara duban ya Usman, duk da ba wani shiri muke da shi kuma ba wani shakuwa muka yi ba, amma haɗuwar jini ya sa yanayin da na gan shi ya bani tausayi, ya bugi zuciyata. Tun mafarin zancen ban ji tausayinsa irin na yanzu da na gan shi cikin wannan yanayi ba. Usmanu, kai kuma iftila'in da ya faɗa maka kenan, to ka yi haƙuri Usman, insha Allahu kuma ya zo ƙarshe, za mu ga Alhaji anjima. Ya Usman ya murmushi kawai, hawa yana zuba. To kawu, ina Abba? Muka yi shiru. Abbanka yana can lafiya, tare muke, yana can gida. Kawu, Abba baya son gani na, na ɓata masa rai, don Allah ku bashi haƙuri, tsautsayi ne ya kai ni bugun Hamida. Yarinyar ce ba ya isa. Ku hanzarta, lokaci yana tafiya, kada oga ya zo. Maganar sajan ne ta katse ya Usman ya karɓi Imam hannun Firdausi wacce take ta faman kuka. Na tausaya wa mijinta, ya ɗan yi masa wani wasa. Kawo ya ce to ka yi haƙuri Usman, za mu wuce.
Insha Allahu ba za ka wuce yau a nan ba. Ya murmushe kaɗan. Kawu kenan, Alhaji yana da tsauri, bana zaton zai amince ya saurare ku da wuri. A kwanakin nan ba ƙaramin darasin rayuwa na ɗauka ba, na yi da na sanin biye wa son zuciya da na auri wacce tafi ƙarfi na. Na tabbata hakan ne ya ƙona wa Abba rai, dan kawu bai so auren nan ba, ku nema mini gafaransa. Maganar sajan ta ƙara katse mu. Oya oya, ku yi sauri, oga yana hanya fa. Hakan yasa na sa hannu na karɓi Imam ta Usman, za mu ce Allah ya kubuto da kai lafiya. Ya gyaɗa kansa, amin alhajinmu. Na yi murmushi kaɗan sanin ya faɗi hakan ne da niyyar wasa. Ya matsa kusa da matarsa yana mata magana ƙasa-ƙasa. Hakan ya sa muka fice ni da kawu can, kuma ita ma ta biyo bayan mu. Muka yi godiya ga sajan Olaminde, sannan muka tafi zuciyar mu cike da tausayin Usman. Hotel muka biya, muka biya su kuɗin su, muka kwaso kayan mu sai gida. Bayan mun ci abinci ne na fito tsakar gida, na zaro wayata, miss call na Zahara na gani guda 15. Na yi salati tana raina, sai dai ban samu sukunin kiranta ba ne. Na kira, ai kuwa da saurinta ta ɗauka. Hello yayana, kana lafiya kuwa? Yaya Usman ɗin? Na sauke ajiyar zuciya. Lafiya lau baby na, ki haƙuri please, ban samu na kira ki ba. Cikin raunanniyar murya ta ce, yayana, ashe akwai abin da zaka iya ɓoye min? Dama kama ya Usman aka yi shine baka sanar da ni ba. Sai kawai ta sa kuka, na rikice. Ya salam, me aka yi ne baby na? Me kika ji? Ina kika ji? Aka ta rage sautin kukanta. Da baka sanar da ni ba, Abubakar ya zo kuma shi yake faɗa min an kama ya Usman, dalilin kenan da kuka tafi. Na sauke ajiyar zuciya ina limshe ido. Ki yi haƙuri, bana so ki tada hankalinki ne, bana son abin da zai dame ki. Mun samu mun ga ya Usman yana nan lafiya, kuma insha Allahu muna sa ran fitowar sa yau ko gobe. Please ki bar damun kanki, ko so kike ki ƙara mini damuwa? A sanye ta ce, a'a, ka yi haƙuri, na daina kuka. Yauwa, ko ke fa baby na, gaya mini me kike yi? Na jiyo sautin murmushinta. Ba komai, ina nan dai gidan shiru babu daɗi. Na ɗan yi jim ina mai tausaya mata. Allah sarki baby, ko za ki je gida ne? Da sauri ta ce, a'a, zan iya zama har lokacin da za ka dawo. Na san ba za ka wuce gobe ba ko? Na yi murmushi kamar tana gabana. Insha Allahu, ke dai ki mana addu'a. To yaya na, Allah ya kuɓutar mana da ya Usman. Amin baby na. Daga nan muka shiga hiran mu ta soyayya, sannan muka yi sallama cike da kewar juna. Wannan kenan. Da misalin ƙarfe 5 muka ɗunguma gidan Alhaji Mahadi. Wannan karon mai gadin gate ɗin kawai ya wangale mana, da alama ya san da zuwan mu don har da ɗago mana hannu. Wani ɗan dogon titi ne wadda aka shigar da shi gidan. Haka muka bi farfajiyar gidan. Bayan mun sauka, direba ya faka a can wata 'yar rumfa ce da ake fakin. Wani da ke tsaye ya dube mu, ku ne bakin da Alhaji zai yi ko? Na ce mu ne, ku biyo ni. Muka bi bayansa har wani ƙayataccen falo wadda ya haɗa komai na jin daɗin rayuwar duniya. Sanyi ke tashi ta ko'ina. Su Abba suka zauna kan kujera ne kuma na samu mazauni na a ƙasa kan kafet ɗin da ke shimfiɗa a falon. Shiru, zai fito bai fito ba, zai fito bai fito ba. Can bayan wani lokaci sai gashi ya bullo ta wata ƙofa da take makure a wani ɗan lungu. Ya ƙariso, Abba ya miƙe, suka yi musabaha, sannan ya ba wa kawu hannu, fuskansa a sake kamar babu wani abu na tashin hankali. Ya zauna a kujeran da ke fuskantar mu. A nan ne ma na gaishe shi, amsa yana duba na. Afkai ne Ahmad? Na ce ƙwarai kuwa. Na yi murmushi, ni ne. To madalla. Sai kuma kawu ya numfasa zai soma magana. Na san abin da ke tafi da ku, ba wai wani abu ba ne, bai wuce magana Usman ba. Alhaji Mahadi ne ya katse kawu da yake shirin magana. Lokacin kawu numfasa yana mai jinjina kai, gaskiya ne wannan, mun san Usman bai kyauta maka ba Alhaji, to amma dan Allah muna roƙon kai haƙuri a yafe masa, insha Allahu za a kiyaye gaba. Alhaji Mahadi ya wani irin murmushi sannan ya girgiza kai, ba sai ka kai ga a kiyaye gaba ba, na ji, zan karɓi roƙonku, zan sanya a saki ɗanku, sai dai akwai sharaɗi. Gaba ɗaya muka dube shi muna son jin abin da zai ce. Abba ya ce, wani irin sharaɗi kuma Alhaji Mahadi? A zatona mun zama ɗaya yanzu, kada fa ka manta fa ba ta sanadin Usman muka san junanmu ba, ka san da haka. To sai dai tun zamanin da muke zuwa makaranta mun kasance tare, na san ka, ka san ni, mun taso tare, bai dace a ce yara sun shiga tsakaninmu ba. Ƙwarai kuwa, ni kaina na ji haushin kaina akan abin da yaron nan ya aikata wallahi. To ya zan yi? Yaro ne ka haife shi baka haifi halinsa ba. Alhaji Mahadi wadda har lokacin murmushi yake kamar ba shi da wata damuwa ce, haba Alhaji Muhammad, kada san ɗanka ya rufe maka ido mana. Ni ma fa na san abin da nake, ban mance da abubuwan da ka lissafa ba. Inda a ce na mance da ɗanka ba zai zauna ƙarƙashina ba. Usman yaro ne mai hazaƙa a fannin aiki, yana da ƙoƙari matuƙa wajen kula min da dukiyata.
Haka yasa na yi kwaɗayin haɗa aurensa da ‘'yata Hamida saboda son da take masa. Tun bayan auren nan yarinyar nan take kawo min ƙorafi ƙorafin abubuwan da yake mata. Ina tausar ta, ina nuna mata wannan halin zama ne, dole ne a dinga samun saɓani, ta dinga haƙuri. Wani abun ma sai dai na kora ta, bana yadda. Sai gashi Allah ba azzalumin bawa bane, ya yi mata dukan kawo kasan da labari ya riske ni. Na ji matuƙar ciwo da zafi, don farko na so na Musa, sai dai mahaifiyarta ta tabbatar min ga suna asibiti sanadin dukan da har ya mata har ta rasa cikin da ke jikinta. Ba ƙaramin kaɗuwa na yi ba jin jawabinsa na ƙarshe. Kusan a tare Abba da Kawu suka haɗa baki. Ciki? Alhaji ya jinjina kai, ƙwarai kuwa, ashe tana da juna biyu, to me yafi wannan ciwo? Muka yi shiru, kowanne ya jinjina kansa. Maganarsa tabbas ya Usman bai kyauta ba. Alhaji Mahadi ya ci gaba da faɗin, kada ku damu, ba wani sharaɗi ba ne tsatsaura, a'a, saboda fitowar Usman ba matsala ba ne. Waya kawai zan yi yanzu a sake shi, sai dai kuma yana fitowa ina son ya damƙa min takardar sakin yata, ta bar zama a gidansa har abada. Abba zai magana, Alhaji Mahadi ya dakatar da shi yana yar dariya. Kada ka damu Alhaji, hakan shi zai fi alheri. Ba wai ina nufin mun bar zumunci ko kuma Usman ya bar aiki tare da ni ba ne, a'a, aiki daban, family issue daban. Don haka muna tare, ba za mu rabu ba, sai dai dole ba wa ‘yata takardar sakinta. Idan kun amince sai na buga yanzu a sake shi. Kawo a sanye ya ce, to amma Alhaji. Abba ya sake katse shi ta hanyar dafa kafaɗan shi. Ka yi haƙuri. Suka kalli juna, ya masa alamar ya yi shiru, sannan ya fuskanci Alhaji Mahadi. Shikenan, insha Allahu takardar Hamida za ta iso gare ka da zarar ya fito. Alhaji Mahadi ya murmushi, madalla madalla. Hannu ya sa ɗauki wayarsa ya shiga lalube, can kuma ya kafa a kunne. Hello inspector, you can now release that boy, everything is settled. Daga nan ya masa godiya, suka yi sallama, ya dube mu. Alhaji, kada ku damu, ɗanku zai fito, za ku iya zuwa ku ɗauke shi yanzu, sai dai a yi ƙoƙarin cika alkawari da Allah. Muka miƙe jiki a sanye a mota, ranmu gaba ɗaya a ɓace, babu daɗi ƙwarai. Ba mu ji daɗin abin da Alhaji Mahadi ya yi mana ba, sai dai a wani hangen da muka yi ba shi da laifi. Abba ya fusata, ni dai yaron nan ya ja mini abin magana, ban ji daɗin lamarin nan ba. Shikenan, kansa yawa kai, ka sauke ni a gida fa, ba inda zan je. Kawo ce, babu daɗi, amma dai mu yi haƙuri, sai a kiyaye gaba, Allah ya kyauta. Gaba ɗaya muka so suka sauka, na juya domin komawa can police station ɗin nan ɗauko ya Usman. A can na je na tarar da shi, na ɗauko shi. Allah sarki, labarin Ahmad. Ko ringing biyu bata yi ba ta ɗauka. Amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahamar su tabbata yayana a gare ka. Na gyara kwanciyata ina mai jin daɗin muryarta har tsakiyar kwakwalwata. Na numfasa, ke ma amincin Allah da rahamar su tabbata a gare ki. Baby na, kin wuni lafiya? Na jiyo sautin murmushinta kafin ta bani amsa, muryarta a shagwabance. Alhamdulillah, sai dai na yi missing ɗinka. Ni ma murmushi kawai ne, sai dai baki kai ne ba, ke dai kawai abin ba a cewa komai. Ta katse ni, haka ne, ya batun ya Usman? To ya Usman ya fito yanzu haka ma na ɗauko sa, likitansa yana duba shi, ya bashi magunguna, mun da gida insha Allah kuma ya zo ƙarshe, mun gode wa Allah. To Allah ya kyauta, ka gaishe shi, Allah ya kiyaye gaba. To me kike ta yar dariya? Ka gani a zaune akan darduma, na idar da shafa'i da wuturi na, yanzu kenan nake shirin tura maka text. Oho, text ma kawai zaki min? To text mai daɗi zan maka mana, me yasa ba za a kira a ji muryan gaba ɗaya ba? Na katse ta, muryata kamar mai shirin kuka. Ita ma haka ta ce, to ai kuɗin ne sun yi min kaɗan a wayan, gashi kuma bana so na kira ka ya katse alhalin ban gama jin muryarka ba mai daɗi. Wani daɗi ya ratsa ni jin kalaman da Zahara ke furta min. Na ƙara muskutawa akan gadon na ce, baby na, nawa ne a wayar naki? Ta yi dariya ta ce, 130 ne fa kawai. Mamaki ya kama ni, yanzu kina nufin 130 sun yi kaɗan ki kira ni? Ta ƙara darawa, wallahi kuwa haka nake ji nake gani. Ina ji kamar da zarar mun fara hira wannan shegiyar na'urar za ta katse mu, sai na fi baƙin ciki akan hakan, zan gwammace na tura maka sako. Na yi dariya ba kaɗan ba sosai, wani abu ne ke yawo a jikina yana tayar min da tsigar jikina. I really love you, baby na, I love you, I love you more. Take ta furta I love you more ita ma. Na limshe idanuna kaɗan ina shafa sumata. Anya ko kin fi ni? Za ki fi ni? Ta ce, ƙwarai kuwa na fi ka yayana. Na girgiza kai, tamkar gani na take. Gaskiya ban yadda ba, dan baki san yadda nake ji ba ne. Nan fa musu ya kaure tsakanin mu, ita ta ce ta fi so na, ni na ce na fi son ta, kowanne da hujjojinsa, sai dai nata hujjojin sun fi nawa ƙarfi.
Ka tuna fa yayana, tun ban mallaki hankalin kaina na nake son ka, nake ƙaunar ka, so tun ban san ma'anar so ba na jiko na so ka, nake jike da ƙaunar ka. Son ka da nake a gare ka ne ya hana ni kallon kowane ɗa namiji a doron ƙasa, kallon kallo na soyayya kai kaɗai nake yi wa, har ka zo ka zamo masoyi a gare ni. Tun baka san da ni ba har ka zo ka san da ni. Kai fa wata ka so kafin Zahara. Na katse ta ina mai jin bugun zuciyata, nace lallai da ma a ce tana kusa da ni ne da na yi mata abin da zai jima a jikinta. Muryata a dashi nace, baby na, mu bar wannan maganar da ya wuce kawai mu wata. Yanzu babu mutum da nake so face ke, babu wata da za ta iya shige mini, za ta shige miki gaba. I love you with all my heart. Ki yarda ba zan iya kuma kallon wata ƴa mace da sunan so ba in dai ba ke ba. Fatan Allah bana fatan ma Allah ya ɗora min haka. Na amince kin fi so na a baya, amma a yanzu na fi kowa son ki da ƙaunar ki. A bayan ma ina miki so, sai dai makancewa da soyayyar wata da ya da nai ne yasa ban gane cewa haka ba. Ke ɗin dai ce kawai kike ruhi na, kin ji baby na, ke ce uwar gida, ke ce amarya. Shiru ya biyo bayan maganar da muka yi na 'yan sakwanni kaɗan. Na tabbata abin da nake ji shi Zahara ke ji, abin da ke tayar min da hankali yake min yawo a jiki haka ita ma. Na jima da buɗe rinannun idanuna wadda rufe, na buɗe su ina mai sauƙi ajiyar zuciyata, muryata na rawa gaba ɗaya da ƙyar na iya furta kalmar Zahara. Mhm, yayana, ina jin ka. Na limshe ido, na yi zaton kin yi bacci ne. Bacci a yanzu yayana ba zai yiwu ba. Ta kasa ƙarisawa, sai na yi murmushi. To bari na barki haka, Allah ya tashe mu lafiya, kin ji ko? To bata bari na ƙarisa ba, ta kashe wayar. A hankali na sauke ajiyar numfashi ina mai bin kallo har direction na call ɗin na fito ya ɗauke hoton Zahra da ke kan sikirin nawa wadda ke murmushin dan ɗauke ta ranar walima na kandin da suka yi. Ina zuba mata idanu, ba shakka na yi mugun kewarta, sai dai da ƙyar bacci ya samu ya ɗauke ni, wadda a lokacin kuma 12 ta kusa. Wannan kenan. Don haka zan dakata a nan don jin yadda za ta kasance daga littafin Ahmadu. Sai ku biyo ni a littafi na gaba, ku kasance da ni don jin yadda za ta kaya. To zai yi bacci, ni ma kasancewar na gaji kuma ga bacci da ya fara damuna, zan yi bacci. Sai kuma mun haɗu a ci gaba, kuma ina ga insha Allahu littafi na ƙarshe. Don haka sai mun haɗu. A huta lafiya. Fatan alkhairi da gaisuwa gare ki.